إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, ‘yan uwa, kama yanda muka yi muku alkawari, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da jagorancinsa, za mu cika wannan alkawari da muka yi ƙarƙashin wannan sanarwa ta cewa me ya jinkirtar da su har yanzu, me ya jinkirtar da su har yanzu. A dole ne mutane su yi tambaya. Wannan tambaya ce wacce dole kowa ya yi ta, ya ji kuma ta ɗarsu a zuciyarsa, cewa wai menene ya sa ake ta ɓata lokaci ne? Haka aka yi da ake maganar Abdul Jabbar Nasiru Kabara, an tsaya an rasa yadda za a yi, an kasa gaba, an kasa baya. A lokacin da aka yi kes ɗin Abdul Jabbar, ai ba a samu irin wannan jinkiri aka tsaya aka rasa yadda za a yi ba. Menene ya jawo wannan kes ɗin da suka ɗauko game da Malam Lawan Triumph? Me yasa 'yan ɗariƙa suka rasa yadda za su yi? An yi kiki kaka, in ji Malam Bahaushe, kiki kaka, an tsaya.
Tarka tarka.
An kasa komawa baya a ce asali dama ƙarya muke yi, sharri ne, mun yi nufin ɗaukan fansa ne, a samu wani wanda ba ɗan ɗariƙa ba shi ma a rubuta a tarihi cewa ya taɓa yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a arewacin Najeriya. Wannan ita ce manufarmu, amma Allah ya tona mana asiri, yanzu mun dawo an kasa faɗin haka. Kuma an kasa yin gaba a gudanar da wannan kes ɗin gwargwadon yadda doka ta tanada, gwargwadon irin wancan tsari da za a tafi da shi in series, ko ba gaba a tafi da shi a jere, babu wata gaba da za a samu wato datsewa ba tare da an samu wata yankiya da kuma a samu tsayawa ba. Yanzu an tsaya, an tsaya, an kasa yin komai, jama'a suna saurare. 'Yan ɗariƙa kun ɗauki ƙara, kun aiko yara daga filin bal sun kai wa gwamna. Gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, ya saurare ku, ya ce wannan yaran su je su rubuto. Bayan an ce a je a rubuto, kuka zo kuka shiga zancen. Sai manyan suka shiga zancen, suka rubuta takarda da lauyoyi, suka tafi ofishin sakataren gwamna. Sai suka ɗauki lauyoyi da takarda suka rubuta abin da gwamna ya ce. Ai da sai ku bar yaran nan da suka dawo daga filin bal, da sai ku bar su su rubuta su kai wa gwamna ɗin yadda ya umarce su. To don su tabbatar wa jama'a cewa yaran nan su suka aiko su, sai ga su a ofis. Wato yaran su je su yi zanga-zangar, su manyan kuma in aka zo maganar kai takarda ofis, su manyan sa shiga. Da gwamna ya bada dama ya ce to a je a rubuto, sai ga manyan sun bayyana, sai ga maɗatai, sai ga arzai, sai ga wancan, sai ga wancan, sai ga wane, sai ga waɗanda suka aiko yaran sun bayyana, sun rubuto takarda sun kai wa sakataren gwamnan jihar Kano. Sakataren gwamnan jihar Kano suka sallama masa takarda. To kun kai wannan takarda zuwa ga gwamnatin jihar Kano ko zuwa ga sakataren gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano kuma ta ɗauki wuƙa da nama ta danƙa a hannunku. Ko abin da ya faru ba kenan? Su ne cikin jagororin da aka ce gwamnati ta ce to shikenan, ku zo abu doka abu tsari. Wato gwamnati nata shine supervising.
Ta ishrafi.
Ita gwamnati Za ta yi supervising, wato za ta sa ido a yi abu na doka.
da komai.
Ba ku kuke karasa ba, ku ne su arzai, ku ne su maɗatai, to ku zo, ku ne ma gwamnati ta naɗa, ku zo ku yi abun bisa ga doka da ka'ida. To Arzai, me yasa kuka tsaya? Maɗatai, me ya jinkirtar da ku? Me dalilin wannan tsayuwa kuka rasa yadda za ku yi? Kun san dalilin da ya tsaye da su? Jama'a, bari muku bayani. Bari muku bayani filla filla.
Abin da ya jinkirtar da su.
Matsala suka samu.
Na'am.
Matsala suka samu gagaruma. Abin da suka ce asa al'adaba ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce Malam Lawan Triumph ya muna ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan magana ce dunkulalliya, magana ce ga mammiya.
Kaifa?
Dole in ka faɗi wannan maganar ka jefa wa wani, sai a ce maka me yayi wanda zai amsa sunan ɓatanci ko rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma Lawan abubuwa ne yayi guda uku. Dolan dole, ko baka ƙaunar Allah, dole in dai ka jingina wa Lawan ka ce yayi ɓatanci, yayi rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole sai ka zaɓi ɗayan ukun nan.
Su ne a sauƙi.
To garin su zaɓi wannan ɗayan ukun ne fa shine suka rasa uwar ubansu, sai suka rasa yadda za su yi. Duk wanda suka zaɓa ba zai yiwu ba. Saboda in aka ce Malam Lawan Triumph ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce saboda ya yi me? Na farko su ce ba afal hadisai ne. In suka ce saboda ya ce waɗannan hadisai masu maganar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi ko kuma haihuwar manzon Allah da kwalli, cewa waɗannan hadisai hadisai ne masu rauni. Idan suka ce wannan shine ɓatanci, wannan shine rashin ladabi, cewa hadisan nan ba su inganta ba. In dai Malam Lawan ya ce hadisan nan ba su inganta ba, to shine rashin ladabi, shine ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sun san za su yi abin dariya a duniya, kuma asirinsu zai tonu a idon duniya duka. Za a gane rashin tsoron Allahnsu, za a gane rashin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a idon su, za a gane yanda suke kasuwanci, suke ƙarya da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda suka maida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani makami da suke wasa da shi, suke kai hari ga duk wanda wato akwai gaba tsakaninka da su, to wanda suka raina za su yi amfani da shi don su wato nemi fansa a wajenka ko su cutar da kai, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cewa an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai sauƙi a bakin su. To suka ce wai Lawan yayi batanci saboda ya ce hadisan ba su inganta ba. To ku zo, ku zo, ku zo a zauna. Ya zama Lawan kayi batanci saboda ka ce hadisan ba su inganta ba. To ɗaya kenan. Na biyu, su ce Malam Lawan yayi batanci saboda ankara ƙauna sifataini min al-mu'jizat wa allala dhalika biwujudihima fi ba'd al-haywanat. Su ce batancin da Lawan yayi ga manzala sallallahu alaihi wasallama shine Lawan ya ce haihuwar mutum da shayi ko haihuwar abin haihuwa da kwalli, wannan ba mu'jiza ba ce, domin ana samun ta a wasu ƙasƙantattun halittu har cikin wasu nau'uka na dabbobi. Wato da Lawan ya ce haihuwar mutum da kwalli ba mu'jiza ba ce, haihuwar mutum da shayi ba mu'jiza ba ce, ana samun ma hakan. Abinda zai nuna ba mu'jiza ba ce, ana samun hakan har cikin dabbobi. Wannan shine ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ya bayyana cewa bai yadda wannan sufa ce ta manzon Allah ba. Haihuwa da shayi ya ce bai yadda ta tabbata ga manzon Allah ba. Haihuwa da kwalli ya ce bai yadda ta tabbata ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce ba mu'jiza ba ce, ana samunta a dabbobi ma. Wannan shine ɓatancin. Ku zo, ku zo ku tabbatar da wannan zaman ƙarƙashin wannan, ba za su iya ba. Ka ji tsaka mai wuya, malam. Abu na uku Na biyu.
kenan.
To na uku kuma su iya cewa ya yi ɓatanci li'annahu ankara wasfahu sallallahu alaihi wasallama bihima. Su ce ɓatancin shine ya hana su su siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Da an haife shi da shayi, ya hana su su siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an haife shi da kwalli. Wannan hana su da yayi su siffanta manzon Allah da waɗannan siffofi guda biyu shine ɓatancin. To wannan shine sirrin da yasa jama'a kuka ga shiru, an kasa yin komai.
Kamar aiki bawa garinsu.
An aiki bawa garinsu. Kiki kaka. An tsaya an yi kiki kaka, an kasa gaba, an kasa baya. An kasa zuwa a janye a ce asalin maganan nan dama fa yara ne suka fito daga filin bal, mu kuma sai muka ga dama dama muna faɗa da shi. Dama ya ishe mu yana ta karanto miyagun aƙidunmu cikin littattafan shehunanmu. To kawai da yaran nan suka taso daga filin bal suka taru gwamna a hanya, mu kuma sai muka ga dama ta samu. Sai muka ga wato dama ta samu. Kaya ya tsinke gindin kaba. Da haka yanzu kawai sai a san yadda za a yi abin nan, a ɗauki mataki. Shikenan sai suka je suka rubuto suka kai ofishin sakataren gwamna. Amma in ba haka ba, menene zai ja a tsaya? Menene ya jawo aka tsaya shiru? Arzai. Arzai me ya tsai da kai? Waye wannan ɗayan? Maɗatai ko?
Maɗatai.
Sai waye?
Maɗatai, Arzai.
Maɗatai da Arzai da sauransu.
Gidan Shehu Shehu, gidan
Ku an danka muku wannan abin a hannunku. Kuna da aƙidar cewa an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene ya hana ku ku fito ku kawo headline ɗin ɓatancin? Ku kawo tuhumar. Ku gaya wa duniya mana. Ku zo ku gaya wa duniya ku ce ba ya yi ɓatanci a sa'al adaba ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ya ce kaza da kaza. Ku kawo menene ɓatancin. Ku zaɓa cikin ukun nan. Wato ahlahu mamur kenan. Wato suna cikin tsaka mai wuya, in ji Malam Bahaushe. An ba su zaɓin da mafi sauƙi a cikinsu ya fi kowanne ɗaci.
Malam, a bayan fage fa suna ta faɗa fa da ƙarfin gwiwa fa.
Suna faɗin me?
Yanzu Arzai bayanin da yake yi yanzu ba shi ne zai yi ba kawai a shura ba.
Yanzu Malam Arzai, Arzai waye ma?
Nura Arzai, Nura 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 Aujara.
Aujara ko ba Arzai bane ma, wai ba dan Arzai bane, dan Aujara. Malam Nura Aujara da Maɗatai, ku kuna da aƙidar kun bayyana a inda kuke karantarwa cewa wannan magana ta Malam Lawan Triumph ɓatanci ne.
Kuna ta zage,
Kuna ta zage-zage, kuna ta maganganu. To kuma yanzu gwamnati ta ɗauka ta baku a hannunku. Menene ya jinkirtar da ku? Ku fito mana ku sanar. Ku ce kun riga kun fitar, ana tuhumarsa ƙarƙashin abu kaza. Menene abin da ake tuhumar Malam Lawan da shi? Me ya kuskure a cikin abin da ya faɗa? Menene kuskure? Me yasa ba za ku fito ba? Jama'a, wannan zuwa ga Arzai da Maɗatai kenan. To, ga wannan abin nan ɗin nan. Ga yake da suna? Ɗan tatsi ne. Ga ɗan tatsi ne, shi ɗan tatsi ne yana gefe.
Da akuya kai halatta ke da
Eh, ya haƙuri. Ɗan tatsi ne. Ɗan tatsi ne yana gefe yana jira irin waɗannan abubuwa su faru, sai ya tsalle maza ya tsoma baki. Saboda yana ganin in yayi haka, wato shi ma zai zama yana cikin wato kai komo na social media.
Ana dai ana damawa da su.
A dinga shi ma damawa da shi ɗan tatsi ne.
Haddasa kaza a cin
Duk da cewa ba shi da alaka da addinin musulunci ta kusa ko ta nesa, ba ta inda zaka iya liƙa shi cikin musulunci. Babu abin da suka ba suna cewa suna imani da Qur'ani ba, to ba abin da suka fara ƙaryatawa irin Alƙur'ani. Saboda Qur'ani Allah ya rantsuwa cikin Qur'ani, Allah ya ce ‘'yan tatsina arna ne. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ba ma sai na rantse da ubangijinka ba, ko kuma wannan laɗin wato silatun ce wacce fi ghairi kalamin lahi tusamma za'ida, amma anan sai mu ce silatun ce littaukidi, wato fa wa rabbika, Allah ce na rantse da ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba za su taɓa yin imani ba, ‘'yan tatsina arna ne, Hatta yuhakkimuka, sai sun yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai maganganun da yayi kuma ana ruƙon su a matsayin hujja cikin addini. Sai sun yadda cewa manzon Allah ya isa yayi magana cikin addinin musulunci. To kai Allah ya riga ya kafirta ka. Qur'ani ya ce kai arne ne, masussuka. Qur'ani ya ce kai arne ne. Allah sai da ya rantse kafin ya kafirta ku. Kowa kafirta shi ake, Kirista kawai kafirta su akai. Laqad kafara allazina qalu, kawai aka ce sun kafirta cikin sauƙi. Amma ku sai da Allah ya rantse ya ce 'Yan Tatsine arna ne. Fala wa rabbika la yu'minuna, wallahi ku arna ne, 'Yan Tatsine. To shi ɗan Tatsine yana zaune a gefe. Shi fa ba shi da alaƙa da abin da ake tattaunawa a kai, saboda shi ya ce duk abin da bai zo cikin Ƙur'ani ba shi bai yadda ba. Yanzu kai ɗan Tatsi ne da ka tsomo baki, da Allah kai a wajenka an haifi manzon Allah da kaciyar ko ba a haife shi ba?
Haka ne.
Na'am.
Haka ne mala. Kai.
Kai masussuka da wa kake tare? Kana mu kaji masussuka, mu muna cewa akwai hadisai da suka zo amma ba su inganta ba. Da haka ba mu yadda cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi ba, ba mu yadda cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli ba, ba ma lasafta waɗannan siffofi a matsayin mu'jizat, wasu mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin waƙi'i ma yana nuna cewa waɗannan siffofin ba za su zama wasu siffofi masu daraja da za su iya tabbata ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda naƙasu ne. A ce an haifi jariri da kaciya naƙasu ne ma, kama a ce an haife shi ba gashi ne a kansa, a ce an haife shi da sanƙo. Wannan naƙasu ne ko kamala?
Arab Wai khatanahu al-qamar.
Aka haifi jariri. Aka haifi jariri da sanƙo ba gashi a kansa, ba a haife shi cikakke ba kenan.
Da matsala.
Ina ba da muna fahimta. Da haka mu akwai hadisan amma mun ce ba su inganta ba.
To shi ma
'Yan ɗariƙa kuma akwai hadisan sai suka ce su sun inganta a wajensu, sun yadda. To ka ji rigimar da ake yi. Ɗan Tatsi ne shine rigimar mu da muke da 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa har ma suka kai mu ƙara, suka ce in dai muka ce hadisan ba su inganta ba, to shikenan mu a matsayin yanzu mun yi ɓatanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ɗan Tatsi ne, da wa kake tare?
A ya yi da hadisan.
Kana tare kenan da 'yan ɗariƙa cewa hadisan sun inganta, ko kana tare da mu cewa akwai hadisan amma ba su inganta ba?
Ko akwai aya.
Kai yanzu a wajen ka ɗan Tatsi ne, an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shayin ko ba haife shi da shayin ba? In baka faɗi matsaya ba, to bai kamata ka sa baki ba.
Mugun mai rai.
In baka faɗi matsaya a nan ba, to me ya kawo ka? Saboda Allah, an ce wani ya ce ai gabas, wani ya ce ai yamma, kuma ka zo ya kamata ka zaɓi ɗaya. Sai ka ce ai gabas ɗin kai ma ko ai yamma, amma ka zo ka tsaya ba inda ka zaɓa, to me ya kawo ka?
In ya ce gabas akwai aya fa kenan. In ya ce yamman ma fa akwai fa aya fa
To kai masussuka yanzu misali, ka san kuma 'yan ɗariƙa fa yake goyawa baya, da ke ɗan iska ne, ɗan 'yan ɗariƙa yake goyawa baya. Amma ka ne abin tambaye shi ne, Akwai ayar kenan da ta ce an haifi manzo Allah da kaciya?
Ya yi da hadisin bala. Yau ba aya, ya yi da hadisin yau.
Masussuka Yanzu yau ba ayar da ta ce an haifi manzon Allah da shayi, ba ayar da ta ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli, amma yau kai masussuka kai ne ka zo kai banga banga kana tarewa. Bari ku ji shi.
Na Boga jiki da.
Bari ku ji.
Ai kwanan na ga bunsuru da babban riga.
Na boga
Bunsuru da babban riga. Ya hito yana cewa ai shi wai wannan wanda ake mazargi a Kano ana cewa yayi batanci, ya ce ai korewa ne yake yi. Yace ya za a yi haɗa abin da na Abdul Jabbar na ce.
A wai yana ƙoƙarin yin raddi ne ga Malam Tijjani Guruntum na Bauchi, saboda ya yi magana kan ƙadiyyar, to shine yake zaginsa shi wa ɗan Tatsi ne. Ɗan Tatsi ne, kace ba zagi a cikin da'awa, kace babu zagi a Ƙur'ani. To amma ba matsala, ba matsala.
Sauka, malam.
Ya dai ya zagi Malam Guruntum, ya ce masa wani suna dai da ya faɗa na zagi. Bayan ya zagi shi Malam Tijjani Guruntum, sai ya ce me? Ku sake ji.
Ai kwanan na ga bunsuru da babban riga.
Na ruwan bagauda.
Bunsuru da babban riga. Ya hito yana cewa ai shi wai wannan wanda ake mazargi a Kano ana cewa yayi batanci, ya ce ai korewa ne yake yi.
Ya ce ya za a yi haɗa abin da na Abdul Jabbar? Na ce ikon Allah. Abdul Jabbar da ya ta nanata muku yana cewa ku yi abun nan dan Allah, korewa yake yi.
To kun ji Masussuka yake cewa yana raddi ga Malam Tijjani Guruntum, har yana zaginsa, ya buɗe ma da zagi mai muni, saboda yana fushi da gemu, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce ai shi ma Abdul Jabbar ai korewa yake yi, shi ma Malam Lawan Triumph korewa yake, kaga duk ɗaya ne. Abdul Jabbar korewa yayi, korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu abubuwa yayi, yace hadisai sun zo da su ko? Shi ma Malam Lawan Triumph kore wasu abubuwa yayi. Eh, mun yadda cewa Abdul Jabbar korewa yake yi, Malam Lawan Triumph korewa yake yi. To shikenan, mun kawo Abdul Jabbar ya nuna abin da yake korewa ɗin, ya kasa nuna abin da yake korewa.
Bas.
Shi ne muka ce to shi ma Malam Lawan Triumph a kawo shi ya nuna abin da yake korewa.
Shikenan.
Shikenan fa.
Shikenan.
Shikenan fa maganar. Malam Lawan Triumph ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance an haife shi da shayi ko an haife shi da kwalli. To Malam Lawan Triumph, zo ka nuna mana abin da kake korewa ɗin. Kaga me Malam Lawan zai yi?
Nuna kawai zai.
Kawai zai ce ga inda hadisan nan suka zo, ni kuma a waje na ba su inganta ba sai na kore. Shikenan, a sallame shi ya tafi gida. Shi kuma Abdul Jabbar, ka ji fa abin da ya sa yau yayi shekara 4 da kwana nawa ne ma? Da kwana 10 To yanzu ina ga da kwana Yawwa.
Ai ja ƙari yanzu wajen 40.
Shi ne abin da ya shekara 4 da wasu kwanaki shi Abdul Jabbar yana tsare. Shi kawai tambayar sa aka yi, aka ce abin da ka kore ɗin nan nuna inda ya zo.
Nuna inda ka gan shi sai ka ga bai dace ba ka kore.
A ina ka ga waɗannan maganganun sai ka ga ba su dace ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka kore su, suna ina abin da ka kore din? Shine fa har yau Abdul Jabbar da shi da mabiyansa da masu goyon bayansa har yau suka kasa nuna inda suka ga abin da suka kore din. Kawai cewa kai abin da kuka kore nuna mana inda ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bu wata mata kwararo.
Ya biya mata buƙatar ɗan
Ya biya mata buƙata ta ɗa namiji da ya mace.
Sai ya ce ai ce da
Ka ji muguwar magana. Sai ya ce kore wannan abin yayi.
Sai aka ce to nuna inda ka
To nuna inda ka ga wannan abin.
Babu.
Ka gane ɗan tatsi ne? Shi ne har yau Abdul Jabbar ya kasa nunawa. Yayi shekara 1 a gaban alƙali ɗan Ƙadiriya, ɗalibin ubansa Nasiru Kabara. Alƙali Sarki Yola.
Ibrahim Sani Yola.
Ibrahim Sani Yola. Yayi shekara 1 a gaban alƙali ɗan Ƙadiriya. Ana shari'a, ya canja lauyoyi, ya sake canja lauyoyi, ya canja lauyoyi, ya canja lauyoyi, ya canja lauyoyi, ya canja lauyoyi, har shekara ta cika aka gama bashi duk damar da za a bashi. Akan me ake nema? Kawai abin da ka kore nuna inda yake cikin Bukhari da Muslim. To shine har yau fa abin da ya ɗaure Abdul Jabbar. Kawai ya nuna inda abin da ya kore ɗin ya zo. To kaga kenan aka kawo Malam Lawan, me ake nema wajen Malam Lawan?
Ya nuna abin da ya kore na wannan hadisai.
Suna ina hadisan? Malam Lawan kawai ya kore wasu hadisai. Ya kore wa manzon Allah wasu siffofi. A ina suka zo har ka kore? Sai ya ɗaga ya ce jama'a gashi.
Shikenan.
Jama'a ga littafin, ga inda suka zo, shi yasa na kore. To wannan shine abin da ya gagari Abdul Jabbar ya ɗaure shi.
Ga inda suka zo.
Abin da fa ya ɗaure Abdul Jabbar kenan, kar ka daɗa ka da ka rage.
To amma malam,
Shine aka bashi minti 10 bai bayyana ba, aka bashi shekara 1 a gaban alkali bai bayyana ba, aka ɗaure shi shekara 3 bai iya nuna inda abubuwan da ya kore ɗin suka zo ba.
Kuma ko yau ya zo da su za a karɓa.
Amma ka ji Akwai damar appeal?
akwai damar appeal. Ko yau walla ya ma yi appeal ɗin. Yanzu haka ɗin nan ana sauraron sa.
Ana jira
in ya bayar kuma wallahi an karɓa. Duk wanda ya ce an rufe kes Abdul Jabbar ai ƙarya yake yi.
Har yanzu fa ba hana shi dama ba.
Ai mana ya
Har yanzu an bashi appeal. Har yanzu yana da damar appeal. Me ake nema a wajensa? Kawai abin nan da ka kore, Malam Abdul Jabbar, abubuwan nan da ka kore kace ba su dace da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kawai nuna mana a ina suka zo.
To malam, can minti 10 aka bashi. Yanzu an yayi shekara 1, yanzu ya shekara 4.
Kana ji na ko duk bai gano gurin ba, nan na san a library ma yana duba, a bursin da yana duba. Malam, yanzu appeal ya yafa appeal ɗin. Tun san da aka wancan hukuncin ya yi appeal. Da ya yi appeal, yanzu ya tafi ya kare kansa ne cewa can ba a masa me ba.
Ba adalci ba.
Ba ya adalci ba, saboda an bashi me minti 10. Ba a yi mai adalci ba a can baya saboda an bashi minti 10. Shi yasa sai ya yi appeal yanzu.
Yanzu minti nawa yake so?
To yanzu kuma shekara 4 da yin appeal ɗin. Shi appeal ɗin a court of appeal kaɗai yanzu shine daga yanke hukuncin nan zuwa yanzu yana court of appeal. Kafin shi court of appeal yana fa waccar kotun ta farko fa ya shekara guda gaban wannan alƙalin, ba minti 10 ba.
Yanzu misali abinda kake so ka ce min.
Yawwa.
Ya shekara ɗaya yana nema wajen alkali a bashi sama da minti 10. Gwagwarmaya shekara ɗaya dai yana nema alkali ya bashi daman an dawo a bashi sama da minti 10.
A'a, shekara ɗayan an bashi daman nema.
Ya nemi sama da minti 10.
Jira ake shi A'a, ya bayar kawai a cikin wannan shekara ɗayan ya bayar. Yanzu ba minti 10 aka ba Abdul Jabbar ba. Shi Ibrahim Sani Yola shekara ɗaya ya bashi. Yana gabansa kullum awa 24. Awa 24, malam. Sau 360. Nawa kenan? A haɗa mana lissafin awan nan. To da in yanke hukunci da bai bashi ba a wannan awa ɗin shekara ɗaya. To yanzu kuma yana court of appeal, har yanzu bai bayar ba. Me zai bayar? Kawai buɗe littafi zai ce dan Allah malam.
Kawai abin da Abdul Jabbar zai ce fa, abin da Abdul Jabbar zai ce cikin sauƙi shine abubuwan nan da na kore daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga inda aka rubuta su.
Khallal, as-sunna na Khallal. Kenan.
Kawai wannan ne fa ya gagara shi ya ɗaure shi fa. Kaga kenan me ake nema wajen Lawan ɗan tatsi ne? Me kenan ake nema wajen Lawan? Kenan Malam Lawan Triumph zai zo ne kawai ya nuna hadisan nan da ya kore. Irin abin da aka nema wajen Abdul Jabbar. Bari ku sake ji.
Mazargi a Kano ana cewa yayi ɓatanci, ya ce ai korewa ne yake yi. Ya ce ya za a yi haɗa abin da na Abdul Jabbar? Na ce ikon Allah. Abdul Jabbar da ya ta nana ta muku yana cewa ku yi abun nan dan Allah, korewa yake yi, amma wai sai ya ce shi wancan ai korewa yake yi.
Ka gane masussuka, korewa yake yi, amma an rasa abin da yake korewa din. Eh, an yadda korewa yake yi, wallahi ya yi rantsuwa, ya rantse da Allah, wallahi korewa yake, kuma wallahi mun yadda korewa yake. Abdul Jabbar wallahi korewa yake yi, amma abin da yake korewa ne aka neme shi sama ko ƙasa aka rasa. Aka ba shi dama aka ce dan Allah ya nemo ya nuna wurin nan da abubuwan da yake korewa, shine har yau. To ko ɗan tatsi ɗan tatsi ne, ko za ka taya shi nemo waɗannan abubuwan da ya kore?
Awa 8,000 A yana Qur'ani? Ba malam ba fa.
A Qur'ani
Ba malam ba. Wancan karan ka baza mashi ya ce ba nunawa za a yi ba. Awaki za a nuna.
Awaki?
Ka baza mashi ya janye awakin. Kuma yanzu ya dawo ba. Sai dole sai ya daina magana ne?
Bari mu ji dai.
Tunda ya riga ya kore, ko me ya danganta ya ce ai ba matsala tunda korewa ce. To da Allah na Abdul Jabbar ina so ku saurara dan ka gane ba su tsoron Allah.
Shi wannan ɗan tatsinan wai yana tunanin wai shi ma yana da hankali, zai iya shiga harkokin jama'a. Idan mutane masu hankali suna magana, ni shawara ta ga duk wanda yake da aƙidar ɗan tatsi ne, dan Allah ya daina lasafta kansa a matsayin mutum.
Sai dai awaki.
In dai kana da aƙida ta ɗan tatsi ne, kana da aƙidar cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya aiko shi da addinin musulunci, amma bai ce uffan ba cikin al'amuran addini. Kawai maganar Allah ya kawo, Qur'ani maganar Allah ce, amma shi manzon Allah bai da magana, kuma Allah ne ya aiko shi. In kana da wannan aƙidar, a shawarce, in kun yadda ina ba ku shawara, idan ka ga jama'a mutane 'yan adam suna tattaunawa, ina ba da muna fahimta, in ka ga 'yan adam suna tattaunawa, da Allah ɗan tatsi na karkasa baki. A shawarce kenan ina baka shawara. In ka ga mutane wanda suke tattaunawa suna yi ne saboda akwai wani abu da suka yi haɗaka ciki, shine hankali. In mai hankali ya magana, mai hankali zai fahimta ya bashi amsa, shi ma Wannan mai hankalin ya dawo da mai hankali amsa, mai hankali ya ƙara bashi amsa, suna fahimtar juna, shi yasa kaga suna magana.
Tattaunawa dai.
Ka gane ɗan tatsi ne? Amma kar ka zo ka ga wasu suna magana ka ɗauka kai ma tunda kai ma kana magana bari ka sa baki.
Tunda yana da harshe irin Ai, jaki ma yana da sauti.
Eh, tunda kai ma in kai magana ana iya ji da kunne.
A da sauti.
Wannan fa baya nuna cewa fa mutane masu hankali suna magana zaka iya magana. Ka gane ɗan tatsi ne?
Ah.
Ka gane, Malam Habibu?
Na gane ni ma yanzu ma.
A kai ba ka gano?
Wato dan yana da harshe Kuma in yi magana amo yana tashi shi ma. To ba shi yake nuna.
Wai shi ya ɗauka tun da dai an taru ana magana, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, shi ma wai mutum ne. Ai duk wanda yake da aƙidar cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da addinin musulunci amma ba shi da hurumin ya ce komai cikin addini ya koma, amma kuma wai shi ɗan tatsinan yau zai yi bayani kan ayoyin Ƙur'ani, amma wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce komai ba ya tafi. In kana da wannan fahimtar, dan Allah masu hankali suna magana kar ka sa baki. Da Allah.
Gaskiya dai.
Da Allah, ai sai ka girmama Eh, shawara ta ɗan adam ga ɗan adam.
kanka. Dan adam.
Gaskiya ne. Eh, bari ka ji da Allah.
Barka.
Ku saurara da kyau.
Gatari kenan.
Kuka nake. Ya za a littafan nan su ne rayuwarmu, a kansu muka ginu, har yau da su nake addini har gobe. Illa abin da na gan shi sahihi ciki da bai karo da sharuɗin manzo Allah ba nake ɗaukar sa. Ba ni da farin ciki ko misali da zarafin wannan abin da nake gani. Mu yi abin nan na tsakani da Allah. A ɗau misali topic na farko. Sun ce na ce an mai da annabi kamar yanzu da yake cewa na ce kawai, na ce kamar, ban ce kawaliya.
To ai kamar ɗin ma aka ce ka nuna. Shi Abdul Jabbar ya ce abubuwan da ya faɗa shi wai bai ce mazala yana da kawaliya ba. Wasu miyagun maganganu dai. Kai, Abdul Jabbar ya yi ɓarna. Shi yasa Allah ya masa wannan kamun aka rasa mai kwatarsa. In baka ji tsoron Allah ba, babu abin tsoro.
Ga masussuka.
Wallahi in baka ji tsoron Allah ba, babu abin tsoro. To Masussuka, muna yi maka addu'a Allah ya bi da kai zuwa ga wannan wanda kake ƙoƙarin karewa ɗin nan.
Allah ya riskar da shi.
Allah ya riskar da kai zuwa ga Abdul Jabbar. Kuma wallahi ko ba mu yi wannan addu'ar ba, sunnar Allah ce. Haka Allah, kazalika naf'alu bil mujrimina.
Duk in iska haka ake.
Haka Allah yake wa waɗannan shaidanu. Haka Allah yake musu, kazalika naf'alu bil mujrimina. Wallahi haka Allah zai muku. Yanzu kai ba za ka kalli wannan, ba za ka kalli Abdul Jabbar ba a matsayin na gabanka ka ɗauki izina da shi. Awalam yahdi lil ladzina yarisuna al arda min ba'di ahliha an law nasha'u asabnahum bi dhunubihim wa natba'u ala qulubihim.
To kaji inda abin ya faru.
Awalam yahdi lil ladzina yarisuna al arda min ba'di ahliha. Yanzu duk irin iskancin da Abdul Jabbar yayi a doron ƙasa, a ƙarshe irin wannan kamun da Allah ya masa, Masussuka ka biyo daga baya ka kasa ɗaukan izina, ka ce mana kuma kana da alaka da Alƙur'ani. Awalam yahdi lil ladzina yarisuna al arda min ba'di ahliha an law nasha'u asabnahum bi dhunubihim.
Qur'ani take wannan.
Wai waɗancan ba su zame muku izina ba? Ba ku ga irin kamun kazar kukun da muka yi wa waɗancan arnan ba? Ba ku ga an yi irin ku shegu? Ba ku ga kuma yadda muka yi wa irin waɗancan arnan ba? Yanzu kai Masussuka, duk iskancin ka yanzu ka yi kwatar Abdul Jabbar, ka yi wato ka ko zakkar Abdul Jabbar baka kai ba.
Wallahi wallahi.
Rubu'ul ushir ɗin Abdul Jabbar baka kai ba. In aka ce iskancin Abdul Jabbar ɗin nan a fitar masa da zakka.
Wallahi a kasa 40.
Zakka ba ita ce rubu'ul ushir ba?
Eh.
A kasa 10 a ɗauki kaso ɗaya a ƙara kasawa huɗu. Wallahi baka kai zakka kawai ta iskancin da Abdul Jabbar ya yi a doron ƙasa, baka kai a ba da kai a matsayin zakkar wannan iskancin ba. Amma ka kasa ɗaukan izina da irin wancan kamun kazar kuku da Allah ya masa. Haka kawai Allah ya ara masa lokaci ya rabu da shi. Kai Allah malam da Allah da abin nan yake.
Wa tilka ad. Wallahi.
Hil.
Wallahi.
Allah akwai hilmu.
Shakurun halim.
Eh, Allah akwai hilmu. Wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Yawma ya'ti
La yanfa'u.
Yawma ya'ti la tukallafu nafsun. Yawma ya'ti la tukallafu nafsun illa wus'aha. Ina fata muna fahimta. Wato Allah subhanahu wata'ala zai iya ara ma lokaci Masussuka kai abin da kaga dama, amma fa idan kamun Allah subhanahu wata'ala ya zo, wallahi tallahi ba mai iya kwatar ka.
Wa kadhalika akhdhu rabbika.
Eh, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu Alimun shadid.
alim.
Inna fi dhalika la'ayatan liman khafa adhab al-akhirah. Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Da haka Masussuka, Abdul Jabbar korewa yake yi, amma an rasa abin da yake korewa: la sama, la ƙasa, la kudu, la arewa, la gabas, la yamma.
Yanzu kai idan ka san inda abun da Abdul Jabbar yake korewa yake, zo ka kawo ka taimaki Abdul Jabbar.
Yana kwata fafil.
Yawwa.
Annabi ya girmama kamar kuma korewa nake, kuma kalmomin da aka faɗa, shin ni a
To, nan shi ba ya ce korewa yake ba. Ai, shi ma wancan cewa ya korewa yake.
Eh, duk korewa suke yi. Sai dai Lawan yana da abin da yake korewa a hannunsa. Abdul Jabbar kuma har yau ya kasa kawo abin da yake korewa din. Kaji bambancin su.
Ya kai.
Amma sun haɗu wajen korewa. Eh, Malam Lawan yana korewa, Abdul Jabbar yana korewa. To Abdul Jabbar har yau ya kasa nuna abin da yake korewa din. A ina wannan abin da yake korewa ya zo cikin Bukhari da Muslim?
Littattafan musulunci ma duka.
A littattafan musulunci duka da kace akwai, nuna a ina ne wannan abin da kake korewa ya zo. Abdul Jabbar ya kasa nunawa. Kana tunanin Malam Lawan Triumph shi ma zai kasa nuna abin da yake korewa din? Zai kasa nuna inda wannan ya zo?
To abin da ya kore ya ce misali ne ya buga kamar ya ce kuma korewa ce yake yi. To me bambancin shi da na wancan mutumin? Shi ma misali ne ya buga.
Bambancin su Bambancin su ɗan tatsi ne shine shi Malam Lawan zai iya kawo abin da yake korewa, shi kuma Abdul Jabbar har yau ya kasa kawo abin da yake korewa din. Abin da kake korewa yana ina, Abdul Jabbar? Ya ce minti 10 ta yi kaɗan. Shekara 1 a gaban alkali ita ma ta yi kaɗan. Shekara 3 a gidan
Ɗan Kande gaban
gidan ɗan Kande. Shi ma wannan shekara 3 ta yi kaɗan. To zo ka taimaka masa, Masussuka, ɗan tatsi ne. Zo ka taimaka masa, ka taya shi kawo abin da ya kasa kawowa tsawon shekara 4.
Saboda haka kawai dukkan su gabaki ɗaya sun zo buga misali ne, sun samu kuskure wajen buga misali. Saboda haka duka a sallame su.
Kai ka kai ka kai ka.
Duka a sallame su. Duka a sallame su ko duka a kama su? A tsaya ma kafin mu zo kan abin nan.
A nan din dai.
Idan aka samu laifuka guda biyu Suka tabbata, inda duka laifukan ne iri ɗaya.
suka tabbata. Iri ɗaya kuma.
Yanzu sai ya zama sakamakon masu laifukan guda biyu, yanzu misali an kama ɓarawo, in aka sake kama ɓarawo na biyu sai a haɗa shi da ɓarawo na farko a sallame su.
Na gaya maka mutum.
Haka ka'ida take dama.
Na gaya ba mutum.
Dama shi na farkon an riƙe shi ne saboda ba a samu na biyu ba. Shi ɓarawo na farko da aka kama shi, aka yanke masa hukunci, aka ɗaure shi, rashin na biyu ne dama, da musanna ne da an sake su.
Ba laifin ne ya sa aka kama shi ba.
Ba laifin ba ne dama, wai saboda shi kaɗai ne laifin shi yasa aka kama shi.
Zambuhu an kana wahidan.
Ah, don haka ne in za ka yi satar ka nemi abokin satar mana ku biyu.
Kaga da Jabbar ya neme shi kenan tun farko shi kenan.
Wato da Abdul Jabbar ya nemi abokin burmi tun farko, da ma bai kamata a kama shi ba.
Kai!
Wato in laifi, in mutum biyu ne suka yi laifin, a sallame su.
A hukunta su duk biyu ko a sake su duk biyu.
A sake su duk biyu, ya ce shi. Ya ce tun da laifin ya tabbata duk biyun sun yi laifin, a sake su.
Akwai aya fa Akwai aya.
In aka kama ɓarawo, in aka sake kama na biyu, sai a haɗa su a sake su.
To sai a sake biyu.
Dama ɗan uwa ake jira.
Da za su tafi tare.
Ɗan uwa ake sa jira ya samu. Rashin samun ɗan uwan ne yasa aka riƙe shi. Amma wai ana sake kama wani ɓarawon sai a haɗa shi da na farkon sai a sallame su.
To da aya malam Mana, da Allah
Wace aya ce? Wace aya ce Masussuka ta nuna wannan?
Ayar.
Jawo mana aya a cikin Alƙur'ani ta ce in aka kama ɓarawo.
Malam suka faɗa iskar gari
In aka kama ɓarawo aka riƙe shi, in dai aka samu na biyu, to sai a haɗa da na farkon a sallame su.
Dan akuya na naka.
Ai ko da wannan iya korewar tasu laifin ne, ai ba za ka ce a sallame su ba. Sai ka ce to duk sun yi laifi shikenan a kama su, ka kuma tabbatar da menene laifin su, wace aya ce ta ce sun yi laifin. In kuma ka ce a sallame su, wace aya ce ta ce a sallame su? Ina ba ta gabance ni. In ka ce wannan korewar laifi ne, wace aya ce? In ka ce korewar da suka daga manzon Allah ba laifi ba ne, ina ayar da ta ce korewar ba laifi ba ne?
Yanzu ya mai gaskiya?
In ka ce Abdul Jabbar ne da gaskiya, Lawan bai da gaskiya, wace aya ce ta ce Abdul Jabbar yana da gaskiya, Lawan bai da gaskiya? In ka ce duk ba su da gaskiya, wace aya ce ta ce duk ba su da gaskiya? A Nisa'i ko a Ma'ida ko a An'am ko a Fatiha ko a Ali Imrana, a ina ne? Kai gaba ɗaya ma ka manta addinin naka. Addinin ka fa shine ka ce sai Alƙur'ani, amma manzon Allah bai isa ya magana ba.
Zalla.
Ka ce Annabi Muhammad ibnu Abdullahi ibn Abdul Muttalib, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, kace bai isa ya ce komai a cikin addini ba. Allah kaɗai kawai zai iya yin magana, amma manzo Allah bai isa ya ce komai ba.
Manzo Allah ba shi da wata magana da ya faɗa cikin addini. To ka ma manta addinin naka, kai a ina ka yadda addinin naka? Da ka baro Dutsen Ma zuwa daidai ina ne ka manta ka yadda addinin ka, ka manto aƙidarka, ka zo kake wannan shirme da ya ci karo da abin da kake karantarwa? Wannan haukan da kake ya ci karo da abin da kake karantarwa. Abdul Jabbar korewa yake yi, Malam Lawan Triumph shi ma korewa yake yi. Bambancin su shine Malam Lawan zai iya kawo abin da ya kore. Abdul Jabbar kuma an bashi yau shekara 4 da watanni ko da kwanaki, ya kasa kawo a ina wannan abin da ya kore ya zo. Iya abin da aka nema wajensa kenan, yau ya kasa. Da haka kai ɗan tatsi ne, da sai ka kawo masa ɗauki. Ko? Tunda Abdul Jabbar kake so ka kawo ɗauki. Ta hanyar da zaka bi ka kawo masa ɗauki shine ka taya shi nemo waɗannan abubuwan da ya ce ya kore su, ya ce kuma a Bukhari suka zo, taya shi nemo su a cikin Bukhari ka zo ka nuna mana.
Bukhari kuma?
A ciki ya ce a Bukhari da Muslim.
Masussuka ne zai tashi buɗe Bukhari.
Shi Abdul Jabbar yau shekara 4 da watanni ya kasa nuna inda abubuwan suke cikin Bukhari, abubuwan da ya kore din. Idan aka rasa su cikin Bukhari da Muslim, abubuwan da kace ka kore din, muka duba sama ko ƙasa ba a same su ba. Daga ina suka fito kenan?
Daga bakinsa.
Sun zama daga aljihunka. Kai ne kawai kai sha'awar furta su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ka raina wa mutane hankali kuma kace korewa kake. Ka fahimce ni? Dan ka raina wa mutane hankali kace korewa kake. To yanzu maganar da muke yi, Abdul Jabbar ya kasa nuna abubuwan da ya ce yana korewa a ina suka zo. Dan tatsi ne, kawo masa agaji.
Daga Qur'ani zalla.
Kawo masa agaji kuma bisa ga dokokin addininka na tatsi ne, shine ka kawo masa inda waɗannan abubuwan suka zo cikin Ƙur'ani, kore su ɗin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin hujja da dalili. Abin da za ka kawo ya zama hujja. Ya zama kuma gwargwadon addinin ka iya Ƙur'ani, kar ka fita. Na'am. To ba ma wannan shine abin haushi ba, bari mu tafi wajen abin nan, Shehu Raƙumi. Shehu Raƙumi Alƙarmawi. Mutumin nan da ya yi mugun ɓatanci, ya yi mummunar magana ga manzo Allah, ya zo yana nishi, mutumin nan mai magana yana nishi da ƙyar ɗin nan. Ba a san abin da ya ci ba. Yana magana yana nishi, kuma magana ta abin nan. Magana wacce in karfa ido zaka sawwara, in karfa idon ka aka yayi magana a ce maka waye wannan maganar, amma fa karka kalla, ka rufe ido.
Wace yarinya ce ana?
Da sai ka faɗi wasu abubuwa masu nauyi. To amma ku rabu da shi. Ku rabu da shi, bari mu bashi amsa gwargwadon.
Abin da ka ji muna a ɓangaren mu baka sani ba, ba ruwanka, kai mana shiru. Idan muna wani mukami muna magana, ba ruwanka, ka tsaya naka mukamin kai maganar ka. Shine adalci. Ko ɗan me kai, ka tsaya a ɓangaren ku kai. Abin da ka ji muna a ɓangaren mu baka sani ba, ba ruwanka, kai mana shiru. Idan muna wani
To, a Arzai Maɗatai, ga saƙon Shehu Alƙarmawi, Shehu Raƙumi Alƙarmawi. Yana cewa ƙa'idar shi ne ma wai ashe ma wai ba ruwan kowa da kowa. Wai yanda ƙa'idar take, ɗan Tijjaniya ya yi maganar da ya ga dama game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon addininsa, gwargwadon addininsa na Tijjaniya da ƙa'idojin addininsa na ɗariƙar Tijjaniya. To idan ɗan Tijjaniya yana da dama ya yi magana gwargwadon addininsa, ba ruwanmu. Mu as-salafiyuna, mu ahlus sunna.
Ba ruwanmu da shi.
Wai ba ruwanmu. Duk abin da ya faɗa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wai mu ba ruwanmu, mu rabu da shi. To idan wannan ita ce ka'idar abin nan, Maɗatai, Arzai, ku kuma an zo an ba ku jagoranci, an ce ku je ku abin nan, ku kamo Lawan Triumph, ko ku kamo Lawan Triumph, ku zo ku zauna da shi. Shi kuma Shehu Raƙumi ya ce ma ba ma haka ka'idar take ba, ba ruwan kowa da kowa ne. Kowa ya faɗi abin da ya ga dama game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ruwan ɗan ɗariƙa da ɗan wato ahlus sunna, ba ruwan ahlus sunna da ɗan ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa ya ce wa manzon Allah raƙumi, ɗan ɗariƙa ya ce wa manzon Allah shaho, ɗan ɗariƙa ya ce wa manzon Allah duk abin da ya ga dama. Wato ahlus sunna bai isa ya tambaye shi ba.
Ba ruwansa da shi.
Mu ma wai duk abin da muka faɗa kenan. To ya isa ni yayi magana ya faɗa abin da ya ga dama game da manzon Allah, ya ce ni ba ruwana. Ni kuma in na yi ya ce da ruwansa?
To.
To kaga kenan ba haka ka'ida take ba. Wato ka'idar shi kenan game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yanda ka'idar take in ji Alkarmawi, ba ruwan kowa da kowa ne. To me amsar ku akan wannan maganar? Yanzu Alkarmawi kenan ya kwaci kansa. Ya kwaci kansa daga maganar da ake yi. To babban bala'i, babban tashin hankali, jama'a duk ku ajiye wannan, ni na gama. Malam Habibu, Profesa Kame-Kame.
Farfesa.
Farfesa Kame-Kame.
Farfesa ke.
Ya fito ya yi wasu maganganu. To ni yanzu Malam Kama-Kaman nan ma zan bar mashi. Saboda ni ma yanzu ina ganin in ba ra'asul jarima ne magana cikin Tijjaniya ba, ko wancan wanda bai iya Hausan ba.
Da wancan
Eh, wane ne wai Sharu?
Na
Eh, in ba wancan na mai abin nan ba wanda bai iya Hausan nan ba, da kuma wannan shi ra'asul jarima. Malam Habibu, ku zan dinga barwa abin nan. Zan dinga bar maka wannan.
Sai dai da hakan gaskiya.
Eh.
Ya kamata, girma ya zo.
Eh, gaskiya ni ga ka abubuwa sun fara shekaru sun fara abin nan dina.
dole a dinga
Da haka irin waɗannan abin nan matasan ɗariƙar Tijjaniya irin su Prof Kame Kame, in suka yi magana, ni ina ganin yanzu zan daina ba da amsa. Saboda gaskiya ba abin nan ba ne, amma kai Malam Habibu kai dinga maleji da shi.
Bari ai maleji.
Eh, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kullum dare yayi gari ya waye sai mun ga ci bayan bid'a, sai mun ga ci bayan waɗannan ɗariƙu na sufaye. Kullum Allah nasara yake nuna mana akan idanmu da wulaƙantar su. Nasarar da Allah ta'ala yake bawa sunna shine ta yadda gazawar waɗannan 'yan ɗariƙu take bayyana kullum ƙarara. Sun ce an ci mutuncin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi sallama tunda an kore hadisan da suke nuna an haife shi da kaciya ko kuma an haife shi da kwalli. Wannan shine abin da suka faɗa.
Na'am.
Sai gwamnati, Allah ya saka mata da alkhairi, ƙarƙashin gwamnan Kano, sai ya ce da su a je ku je ku zauna ku kalli lamarin nan na wannan maganganu da aka faɗa, ku kuma bani ma shawara ma. Ku yi nazarin su, ku bani ma shawara. Yanzu gwamna yana jiran shawarar Maɗatai.
Da Arzai.
Yana jiran shawarar Arzai.
Ah, Arzai yake ko me?
Aujara.
Aujara.
Nura Aujara. Dan Aujara. Ana jiran amsa dan shawara ma daga ɗan Aujara. Wannan jira da aka ba su wannan aikin. Yau da ba su wannan aikin a karamar Zuwa yau.
Zuwa yau.
Kwana 20 ake nema yanzu.
Shiru.
Shiru kamar an aiki bayi garinsu.
To.
Amma abu mamaki, ɗan Aujara fa yana bayani fa a waje fa. Wato official bayani ne yanzu aka ce ba ni.
Shi ya gagara.
Shi ya gagara fita. Abin da yake faruwa shine wasu suna tsammanin wai ya ma za a yi tambayar wai me ake tuhumar ma Malam Lawan a wannan maganar tasa. Sakamakon sun samu matsala guda biyu. Kowa yana magana a cikin ɗariƙar. To amma mu muna la'akari kamar yadda malam ka faɗa. Mukan zaɓi ausatuhum. In akwai ausatuhum, shine uban iyayen giji a cikinsu. Yanzu sai muka samu furofesoshin cikin ɗariƙa da daktocin cikin ɗariƙa sun fito sun yi jawabi na su me suke nufi Malam Lawan yayi na laifi.
Wato
yanzu ta fita malam, kafin wancan amsar da za ta fita yanzu daga cikin kwamitin wacce za a ba gwamna shawara a kanta. To an samu profesoshi Daga 'yan ɗariƙa da daktoci, malamai a jami'o'in Najeriya sun fito daga ɗariƙa Sun faɗi meye laifin Lawan.
daga 'yan ɗariƙa. Sun faɗi laifin Lawan?
Sun faɗa ma.
To alhamdulillah, to bismillah malam.
Sun faɗa. Dr. Umar Kani, Dr. Umar Kani mutum ne da duk wanda yake kai dabdala tsakanin legal da BUK ya san shi.
Ni ma na san shi a legal.
Alhamdulillah, kama ka san shi a legal.
Na yi legal.
Yawwa, ni kuma na ma je ma an ban aiki a ɓangaren sa.
Shi Kanin.
Shi Kanin, na je har ofishinsa a matsayin yanzu fa ni fa an ɗauki aiki.
Lecturing.
Eh, an ban part time a lokacin da 2019. Saboda haka na san shi Dr. Kana a nan gurin. Saboda haka sai ya fito ice wannan hadisai na da Malam Lawan yake kora ingancin su, shi tabbatar wadda su shine daidai, kuma laifin Lawan shine cewa ba su inganta ba.
Wato laifin Lawan shine hadisan ba su inganta ba.
Shine da ya ce hadisan ba su inganta ba.
Da Allah.
Wallahi ba wai magana ce ta batanci ba.
Kawai cewa hadisan ba su inganta ba shine laifin.
Shine laifin, shine laifin. Shi ya tattauna.
An hana su An hana su siffanta manzo Allah da waɗannan Shine aka yi musu laifi.
Da waɗannan sifofin, wannan ɗayan ukun nan da ka faɗa. Ai a magana ka faɗi wannan.
Eh, na faɗa.
Ka ce ɗayan uku za su fito da shi. Duk tsiya ba za su fita ba. To wannan shi ma yanzu ya fitar da amsar ga abin da ya fitar.
Shine tunda dai Lawan ya ce hadisan ba su inganta ba.
Shine laifin.
To shine Lawan ya laifi.
Shine laifin. Haka professor
Yanzu cewa hadisan ba su inganta ba sunansa ɓatanci ga manzon Allah.
Sunan shi ɓatanci ga manzon Allah sallama.
Allah da iko yake. To mu je malam, mu je aka.
Allah da iko. Saboda haka sai ya zama shi kanshi Professor Kame Kame shi ma ya zo ya nannaga wannan maganar, ya yabi maganar. Tunda kaga ai maganar manya ake, ba ta ɗan aujara za a yi wannan ba, zuba ga irin ta ɗan aujaran da suke yan jihar sun kasa fito da sakamako ba da aka ce su fito.
Kwana 20 kace.
Kwana kusan 20 yanzu. Amma shi professor sai ice wannan magana ta Dr. Umar Kani daidai ce.
Cewa laifin Lawan laifin Lawan Laifin malam Lawan ya ce hadisan ba su inganta ba.
kuma ya ji daɗinta, shi ne raunana waɗannan hadisi. Yawwa, wannan shi ne. To a daidai nan gurin sai muke so mu ce laifin to ba na Lawan ba ne ba, in dai laifin shine raunana hadisin, ba na Lawan ba ne. Laifin kuma ya daɗe tun kan a haifi uwar Ahmadu Tijjani akwai laifin.
Na raunata Wato raunana hadisi an jima na ɓatanci.
Na raunana hadisin. An jima.
Manzon Allah sallallahu
Idan kai ɗan Kadiriya ne, tun kan Abdulkadir Jilani, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, waliyin Allah, tun kan haifi Abdulkadir Jilani an yi laifin, laifin ya daɗe. Tambayar mu shine, me wa'yancan shehunan naku suka faɗa ga wannan laifin tsoho? Domin Imam Ahmad wanda ya bar duniya hijira Annabi na 241, 241, sama da shekara 1000 yau da 200 da kusan 45 yau da rasuwar Imam Ahmad. Ya zo cikin As-Sunna na Khallal. Aka tambayi Imam Ahmad game da wannan hadisin. Aka ce masa ya inganta? Sai Imam Ahmad yake cewa la a arifuhu.
Bai inganta ba.
Bai inganta ba. Shi yasa wannan magana sai Zahabi ya zo kanta ita wannan ɗin. Zahabi.
Imam Zahabi.
Shamsuddin Zahabi.
Shamsuddin Zahabi.
Sai ice lam yatajarra Imam Ahmad fi tasihi hadha alhadith. Imam Ahmad bai saki yayi gangancin inganta wannan hadisin ba.
Maganar haihuwa.
Cewa an haifi Annabi sallama da kaciya.
Ko da
Ko kuma da kaciya. Saboda haka kaga kenan korewar da yanzu ita ce laifin Lawan, wanda daktoci da profesoshin ɗariƙa sun tabbata wannan shine laifin, sai muka samu laifin ma tsoho ne a shi, yana nan a littafin musulunci.
Tuni malaman musulunci sun bayyana haka.
Shine laifin yana. To shikenan, idan ya tabbata wannan shine karatu, har kansu Ibn al-Jauzi da suka sa hadisi a cikin al-mawdu'at, har kansu Ibn al-Qayyim.
Ibn al-Jawzi ya kawo shi cikin mawdu'a.
Ya jefa cikin mawdu'at cewa hadisai ne din na ƙarya, nan ya watsa shi. To saboda haka waɗannan hadisai idan laifi ne tsoho, ma'ana Lawan ya taki sawun ɓarawo kenan. Yanzu in za a zo kenan, Lawan har yanzu zai ce ba ni na fara cewa hadisan nan ba su inganta ba, ga waɗanda suka faɗa.
Da waɗanda suka fara.
To amma akwai wani abu ɗaya.
Abin da ya gagari Abdul
Akwai abu ɗaya. Wai wannan abin raunana hadisin, shi professor Kama Kama malam yana ina. Sai ya ɗauka wai wani aiki ne da Lawan ne ma ya zauna ya gano. Shi Lawan wai ba kawai haka ya tuwayi ba. Sai ya tafi, wai shi ya ɗauka Lawan zai wa raddi, sai ya shiga ilimin hadisi. A nan ne to aka samu gagarumin ma matsalar gaba ɗaya.
To malam, mu je mu ji ta.
Wannan shiga fagen ilimin hadisi da ya professor Kama Kama'i, a nan ne ya kwaɗan kwaɗan malam, in dai ba shirkan nan da ka ce ba da nan, ni ban san wani kwaɗo da na taɓa ji yayi ba irin wannan.
Bari ku ji, duk wanda ya yi Baiƙuniya, ba sai mun je nesa ba, kawai ya biyo mu. In dai ka yi Baiƙuniya, kawai da kai za a yi yau.
Malam, kai ne sa'an kama kama, Professor Kama Kame.
Bari ku ji, bari ku ji.
Bismillah.
In dai ka yi Baiƙuniya, ka biyo mu.
Ba sa'an ka ba ne kai ma fa, Habibu.
Wallahi dai kan nima din dai kaga yanzu.
Ba sa'an ka ba ne, amma dai Yi masa raddi.
Amma bari in yi maleji da shi.
Na ji Sheikh Dr. Umar Gani ya yi jawabi mai matukan gamsarwa da ilimi, ko da yake na saurari abin da bai wuce minti 3 zuwa 4 a ciki ba, amma dai daga yadda na ji tasa fara bayani na san
Kaji.
Dr. Kani ya yi jawabi na awa 2 da wani abu. Awarsa 2 yana jawabi, Dr. Kani. Amma shi Professor Kama Kama minti 3 kawai ya ji a cikinsu.
Minti 3.
Kuma ya gane jawabi ne cike da ilimi makil.
To, kaji abu.
Ya gane kuma.
Jama'a, jama'a, kun ji wata gaba ta farko da Malam Habibu ya fito da ita. Cewa shi wannan kanin da ake magana, Professor Kani ko Dr. Kani na legal, ya yi jawabansa awa 2
Dr. Kani da mintuna a sama.
Awa 2 da wasu mintuna. Shi kuma Professor Kame Kame ya samu damar sauraron minti 3.
Minti 3.
To a nan ne ya gano cewa waɗannan jawabai da ya masu mahimmanci ne, masu tsada, kuma yake ƙoƙarin hukunci akan awa 2 da wasu mintuna.
A minti 3.
Ka saurari minti 3 sai kai wa sauran hukunci gaba.
Amma na ɗauka da To amma dai malamin sa fa ne mai sauke Qur'ani a minti nawa?
abin mamaki na farko, mu je. Ah,
to ba mamaki, ba mamaki. Yawa, dan na ga kai mamaki da kai.
Na
Yawa, to ka daina mamaki.
Bayani ne na ilimi ƙwarai da gaske, wanda kuma haka ya kamata. Abin yana cikin abin da al'umma take buƙatar ta fahimta. To bayani na da tsawo, ban sami lokacin da zan saurara gaba ɗaya ba. Kuma ina zaton duk abin da zan so faɗa ma, ina zaton duk yanda daga yanda aka yi mukaddiman maganar, to ina kyauta san an faɗa. To amma
Ya ce duk abin da shi yake so ya faɗa yana kyauta zaton an faɗa, bai da tabbas ɗin an faɗa, amma abin da aka faɗa ɗin kuma duk daidai ne.
Duk bai ji ba kuma.
Kai.
Duk bai ji ba.
Profesa Kama Kama kenan.
Muje, muje.
Idan ma ba a faɗi ba, wato bambanci tsakanin manhajin malaman sira da manhajin malaman hadisi.
Wannan shine mafi haɗarin to fannin da zai shiga. Ku jira. Wai wani jawabi zai na ilimi. Kun san na gaya muku su duk ba wai magana ce ta laifin shine kawai kore ingancin hadisin. To tun da laifin shine kore ingancin hadisin, sai ya tafi wai zai kani kanci shi ma na ilimin hadisi. Sai ya fara da wata muƙaddima. Wace shi wancan ya faɗe ta. Ita ce mai wai akwai bambanci manhajin malaman hadisi da manhajin malaman sira gurin yadda suke tabbatar da labarai.
Da ruwa.
Bana da ruwayar da ta zo ta sira tana ɗauke da saƙo na tarihi, salon da malaman tarihi suke bi su tabbatar da ita su ce ta tabbata ta inganta, ya bambanta wai da salon da malaman hadisi suke yi. Na rantse muku da Allah. Na rantse muku da Allah. Wannan bai isa ya gaya malamin tarihi guda ɗaya da ba malamin hadisi ba. Wallahi bai isa ba duk duniya. Littafin da ya fi kowanne girma na tarihi shine su Tarihul Islam na Zahabi. Wanda ni ƙarshen ɗuriya ta da shi ina ga nuskar da na gani a legal an aje guda ɗaya malam tun wajen 2000 da wajen huɗu da 14, na ga shekara kusan 11, shine wani mujalladi 70. Mujalladi 70.
Tarihul Islam.
Tarihul Islam.
Na Zahabi.
Na Zahabi. Amma tare da haka Zahabi malamin hadisi ne. Kenan cewa da ya ce manhajin da bambanci, malaman kamar wasu malamai ne daban-daban, ba fa malamai ne daban-daban ba. Sannan ɗaukar cewa ma wani fanni ne daban-daban, ba fanni ne daban-daban ba. Babu wanda ya isa ya rawaito abu da isnadi sai malamin hadisi.
In dai ta fuskar ruwayan ne. In dai maganar ruwaya.
Yawa, tarihi babu abin da yake tabbata na tarihi sai da isnadi. Babu wanda yake yin ruwayar isnadin sai malamin hadisi.
Ƙa'idojin tabbatar da isnadi na ruwayar abin da ya ƙunshi sira, tarihi, da abin da ya ƙunshi abin da ba tarihi ba, duk ɗaya ne?
sira, Duk ɗaya ne, ba taɓa samun bambanci.
To ya ce da bambanci, ya ce yanda ake ƙa'idojin tabbatar da ruwayoyin tarihi daban,
daban, ƙa'idojin tabbatar da ruwayoyin wai hadisi daban. To me hadisin?
Fara yin ta'arifin hadisin sai ka gano shine tarihin.
To malam, mu je yi mai raddi sosai.
Idan kai Ta'arifin hadisin, me hadisin?
akan wannan.
Shine ma udifa ila Nabi sallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyyatin aw khuluqiyya. Wannan sune tarihin da ake rawaitowa ma na ma'aiki. Sifarsa ta halitta. Yanzu abin da muke tattaunawa yanzu shine me? Shine sifar annabi da kuke so ku tabbatar ta halitta, an haife shi da me? Da kaciya da kwalli. Haka ne ko ba gaba ne ba? Wannan shine cikin ta'arifin hadisi, wannan yake 100%. Bari mu je gaba, bari ku ji abin mamakin. Duk baba nan ne fa inda na fi so mu zo ba.
Da yanda ka'idojin magana yake a wajen malaman sira da wajen malaman hadisi, da matsalan inganci da abubuwan da suka ta'allaka da wannan. Ban sani ba ko cikin bayanin ya ƙara da bayanin cewa malami ɗaya zai zama yana da littafai, malami ne na sira, malami ne na hadisi, yana da littafai na sira, yana da ko tarihi bi sura ama, kama al-Imam al-Bukhari yana da wannan Sahihul Bukhari, littafin hadisi ne, yana da sharuɗan sa Sahihul Bukhari da muka sani. Shine kuma mawallafin at-Tarikhul Kabir da at-Tarikhul Awsat da at-Tarikhus Sagir.
Yan wa musulmi, wannan jahilci ne maganarsa, amma ku rutsu ku bi ni. Sai ya ce Sahihul Bukhari littafi ne wanda ike na hadisi, amma mai wannan littafin kuma yana da littafi at-Tarikhul Kabir da at-Tarikhul Awsat da at-Tarikhu as-Saghir. Wannan magana ta sai ta fa'idantar da cewa kada ka nemi tarihi a cikin Sahihul Bukhari.
Saboda ba na
Saboda ba na tarihi bane ba, kuma ƙarya yake yi. Profesa kama kama, ƙarya kake yi. Sahihul Bukhari akwai tarihi a cikinsa. Bal ba tarihi fa na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama kawai, ba tarihi na sahabban ma'aiki ba alaihi salatu wassalam, ba tarihin yaƙe-yaƙen musulunci ba, tarihi na tun daga ya Allah ya fara halitta. Shi yasa a cikin Bukhari ake da Kitabu Badi'il Khalqi. Ba kitab ne guda. Imam al-Bukhari yayi shi yana bayanin yadda Allah ya fara halitta. Yadda Allah ya fari halitta. Yanzu wannan tarihi ne ko ba tarihi bane ba? Ka je ka buga kawai ka ce wane ne Musa bin Uqba, wanda shine umdar Imam al-Bukhari wajen ruwaito abin da ya shafi me cikin malaman sira kenan. Kuma tarihin sirar da ika a cikin Sahih Bukhari sharaɗinsa ɗaya da hadisin idza tawadda ahadukum falyastanshik, in ɗayan ku zai alwala ya saka ruwa, ma'ana dokokin guda ɗaya ne. Imam al-Bukhari ya ce ma ƙarya ne makari, ba bambanci tsakanin manhajin da ake tabbatar da hadisai da shi da manhajin da ake tabbatar da sira da shi, duk ɗaya ne. In ji Imam al-Bukhari.
Wato Malam Habibu, na fahimta.
Na'am.
Ƙa'idojin ilimin hadisi da ake tabbatar da hadisai na hukunce-hukunce su ne ƙa'idojin da ake tabbatar da hadisan da suka ƙunshi tarihi.
riwaya da Shi ne, duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne. To a nan shi kame kame, ka san wata dabara da ya so ya yi? Ya so ya nuna cewa mutum ɗaya, kama Imamul Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Abu Abdullah,
Abu Abdullah,
ya bambanta waɗannan abubuwa. Saboda in ka duba sai ya ɗauki Sahihul Bukhari gaba ɗayansa a matsayin Kitabul Ahkam.
Yawwa, shine
a matsayin cewa littafi ne na tabbatar da hukunce-hukunce. Amma at-Tarikhul Kabir da al-Awsat da as-Saghir duka shi ma wallafar Imam al-Bukhari ne. Yace in ka duba zaka ga hanyarsa ko yanda yake mu'amala da isnadi a cikin littafinsa Sahihul Bukhari ba haka bane a cikin at-Tarikhul Kabir. Tambayar wai shi at-Tarikhul Kabir, wai shi littafin menene?
Har na gane tambayar.
Littafin me wai shi?
Wato jahilcin Professor kama kama yayi yawa. Dan Allah jama'a ku
Ina haɗa ka da Allah. Ina haɗa ka da Allah. Ka ji tsoron Allah.
To.
Dan Allah, zaka iya ba da shaida gaban Allah cewa wannan maganar da Prof Kama Kama ya faɗa, zaka iya yadda ko a mafarki zaka iya yadda cewa ya taɓa karanta littafin At-Tarikhul Kabir na Imam al-Bukhari?
Na rantse da Allah da ya tsayar da sammai bakwai babu dirka.
Ya san Ya san littafin nan?
Ga ta muna kallo. Wallahi bai karanta littafin At-Tarikhul Kabir ba, wallahi bai san shi ba.
Wallahi.
Kun san me? Ku tsaya ku ji. Shi littafin At-Tarikh, shi ne ji an ce kalmar At-Tarikh, sai ya ɗauka ma'anarta tarihi irin wanda kwakwalwarsa take tunani.
take
Littafin abin da ya kunsa shine tarjama, tarihi ne na marawaita hadisin ma'aiki. Ya tattara tarihin marawaita hadisi, malama.
Tarajum dai.
Tarajum. Idan kai ɗalibin ilimi ne, ka san Taqribut Tahdhib da ake duba a gano ruwawi yana sika wani dan wane.
Wani dan wane, An haife shi shekara kaza, ya mutu shekara kaza, yana da ɗalibai kaza, ya je gari kaza.
Shi ne abin da aka yi. Bari ku ji ma kai.
Sika ne ko da'ifi.
Bari ma ku ji.
Shi at-Tarikhul Kabir, kana so ka ce min daidai yake da Tahzibul Kamal na Mizzi?
Duka Na Mizzi.
Daidai yake da kowane littafi na jarhi da ta'dil.
Idan ka zo a fannin ilimin hadisi, kana tattauna baban ilmin rijal, ilmin rijal, wani fanni ne mai zaman kansa na ilmin rijal. Abin da yake tattauna shine dirasa da karatu kan mazaje da madauka hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam.
To shi
To sai aka wallafa littattafai a keɓance da suke bayanin tarihinsu.
Waɗannan mazajen.
To cikin Irin na mazajen. To a wannan babin sai Bukhari ya rubuta At-Tarikhul Kabir, yana bayanin su.
Wato Kabir
Shi yasa a cikin At-Tarikhul Kabir ba wai tarihin fa ma'aiki yake bayarwa ba, kai bai ma yi ba, gaba ɗaya bai ma yi tarihin ma'aiki ba a cikin At-Tarikhul Kabir.
Daidai yake da kullu kitab min kutubin rijal.
Min kutubin rijal. Wannan shine karatu.
Shi da ya ji an ce sunan littafin At-Tarikhul Kabir, shi Professor kama gaba sai ya ɗauka wa Imamul Bukhari ya wallafa At-Tarikhul Kabir a matsayin littafi na tarihi.
sai ya ɗauka littafin tarihi ne. Tarihi daban, kuma yayi wani manhaji daban. Me manhajin?
Wai sannan Imamul Bukhari yana da asani a cikin wannan littafin, kuma sun sabawa asanid
Yawa, to barin kai ka, barin kai ka, barin kai ka nan, barin kai ka, barin gaya maka illa.
To kai ni malam.
Abin da ya faru a cikin At-Tarikhul Kabir, Imam al-Bukhari idan ya zo kan rawi, to in ya faɗi tarjamarsa da tarihinsa, malamansa, ɗalibansa, zamaninsa, to sai ya ba da samples, Misalai na ruwayoyin wannan rawun, wannan marwaicin, wannan malamin.
Misalai. Yanda Mizzi yake a
Yadda Mizzi yake a Tahdhibul Kamal na ba da misalan ruwayoyin wannan. To tayyib, a Tarikhul Kabir an tattara tarihin marwaita ne. Akwai waɗanda suke fiqat, akwai kuma wanda suke ba fiqat ba. Saboda haka sai ya zama idan mutum mai matsala ne, to in an zo ba da misalin ruwayoyinsa, dama an yi bayanin, malamai sun ce da'ifi ne, yana da matsala, to sai ya ba da misalin ruwayoyinsa. To misalin me za a bayar kenan na ruwayoyinsa masu matsalar?
Masu matsala.
To wai shi Zakzaki yake ko wane ne?
Kama kame.
Kame kame. Sai ya ɗauka wai tun da ya ga hadisai a can ko ya ji labari ana cewa wannan hadisin bai inganta ba. Bar ku ji, in an zo takhrijin hadisi, ku yi haƙuri. In an zo takhrijin hadisi, in aka gama jefa hadisin makomarsa, maɓuɓɓugarsa, masadar ɗinsa, to daga cikin inda malamai suke yi shine suna iya jefa shi har irin su At-Tarikhul Kabir, idan Bukhari ya fitar da wannan hadisin a matsayin sample na ruwayar wani.
Yanzu malam, dan Allah da ban dama.
rauni.
Dan ban dama, zan faɗi wata magana ƙarƙashin wannan.
Wallahi malam.
Yanzu misali, Imam Bukhari a cikin At-Tarikhul Kabir, idan ya zo kan rawi, ya faɗi sunansa, ya faɗi sunan mahaifinsa, ya faɗi alkunyarsa, ya faɗi ran da aka haife shi, ya faɗi shekarar da ya bar duniya, ya faɗi almajiransa, ya faɗi malamansa, sai ya yi masa hukunci, ya ce da'ifun, ko kuma ya ce sayyi'ul hifz, ko ya ce ko ya ce yahim.
Yaushe ka haife shi, yaushe ya mutu, malaman shi, ƙannan shi, abokan karatunsa. Sai ya karo da maganganun wasu.
Idan ya siffanta shi da cewa mai rauni ne ko yana kuskure, sai ya ce to bari in ba ku misalan makurakuransa.
Kuskuren nasa.
Sai ya kawo isnadan da ya jijjirkita su, ya kuskure, Min raf'il mursal.
Bai kiyaye ba. Yawwa, min waslil mursal wa raf'il mursal da sauransu.
Yawwa, sai a kawo misalin kurakuransa. To shi kame kame, bawan Allah nan, abin tausayi ma ni yanzu ya ban tausayi.
Wallahi malam.
Wai professor.
Tunda na
Shi abin nan bawan Allah nan kame kame, shi kuma da ya ga cewa an ce fa Imamul Bukhari ne fa wancan, mai Mai Sahihul Bukhari, kuma sai ya ga nan ana ta koro hadisai, rubabbun hadisai, a ce wannan duk masu rauni ne.
Kuma sai ya ga hadisi bai inganta ba.
Sai ya ɗauka wai nan ana maganar tarihi ne, shine aka ce a kwaso a yi kwashe-kwashe.
Aka yi sako-sako.
Shi abin da ya ɗauka.
Tunda tarihi ake yi, ai kwashe-kwashe a kawo komai a zuba.
Yawwa, haka ya ɗauka.
Kuma ya ɗauka wai littafin wai tarihi ake yi.
Abin da bai gane ba kuma, malam nan.
Kai, kai, malam.
Munin jahilci.
Malam ne abin ya ban
Inda jahilcin yake. Yana gaba fa jahilcin a maganan nan duk sai na kawo.
Yanzu ba mu komai ba.
Wallahi ba ya komai ba, malam.
To mu je.
Abin da zai ba ku mamaki kafin mu danna mu ci gaba shine shi at-Tarikhul Kabir ma asalin dalilin sannafa shi a fahimtar wannan kama kaman shine wai wani littafi ne muqabil.
Dan Allah malam, me amfanin magana abin da baka da ilimi akai?
Kana ji na?
Eh.
Ya fahimci at-Tarikhul Kabir a matsayin muqabil likitabi al-Jami' as-Sahih lil Imam Bukhari.
Wato yana ganin sa muqabil wato likutubil ahkam.
Yawwa.
Shi Bukhari
Ta fuskar ma inganci, ta fuskar salon tabbatar da abubuwa a cikinsa, sai yake kallon Bukhari can, wato Imam Bukhari da ya rubuta Bukhari, to ya san me iya nan an tsananta. Ka gane ko?
Eh.
To yanzu zai yi sira To yabo da ahkam ne.
Saboda ahkam ne.
To yanzu kuma ga kishiyarsa can inda aka yi sako-sako shine a Tarihul Kabir.
Shine sira.
Wai duk me yasa yake faɗa wannan? Wai yana so ya ce ne ku taimaka, kada ku tsananta a karɓi hadisan cewa an haifi Annabi sallama da kaciya. Nan fa ake so a zo, kada ku manta, saboda bana so mu tafi. Shi yasa wani lokacin malam ban faɗa ma shi gaba ɗaya bai son shiga wasu funun na ilimin ala ko na hawan nan da kowane ilimi ma bai so ya shiga, saboda me? Masu sauraro sai su dinga manta asalin matashiyar maganar shi ba da muke kame yasa aka kawo ta. To ina so ka kumanta, ya kawo maganar nan ne don ya nuna ai haifar Annabi salama da kaciya ko da kwalli sira ce, tarihi ne, to ya kamata a sako To wai dalilin da zai kawo shine ya tafi yana ta faɗa ba sai hadisin ya inganta ba.
Da haka ba sai hadisin ya inganta. Ba sai hadisin ya inganta.
Yanzu in hadisi
Wai maganar cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi ko an haifi manzon Allah da kwalli, wannan Yana ɓangaren tarihi.
Ba sai ya inganta ba. Ba sai ya inganta.
Bangaren tarihi kuma kwashe-kwashe ake, ba sai an sa ka'idojin inganci ba.
Allah, shikenan, ba zan ƙara alo ba a nan gurin.
Shikenan.
Ka gama, ka fito da ita fes.
Magana
To shikenan, mu ci gaba da jinsa.
Yana da kuma sharuɗansa kwata-kwata ba su da alaƙa da irin sharaɗin da ke cikin Sahihul Bukhari.
Wallahi ƙarya kake yi, jahilan banza, jahilin wofi. In ban da jahilci, wani sharaɗi Imam Bukhari ya saka a cikin Tarihul Kabir? Gaya min sharaɗin.
To ta yamma zai karɓi sharaɗi? Saboda Allah ya haƙuri.
Dariya. Saboda duk yadda yana ya ɓaci, na san in dai za mu zo karatun
Allah. Inda wannan shi ne ta'arifin shi at-Tarihul Kabir. A matsayinsa daidai yake da Tahzibul Kamal, daidai yake da Tahzibut Tahzib, daidai yake da Taqribut Tahzib, daidai yake da kowane littafi na wato jarhi da ta'adili da ya ƙunshi tarajimur rijal wa bayani as-siqat wa du'afa, daidai yake da kowane littafi.
Kullu kutubur rijal.
In haka ne, wanne sharaɗi da Allah wai za a sa wa hadisan da suke ciki?
Wai shi babu In ka ga hadisi Ba asali misali.
Ai abin da ake ambata cikin hadisi ai a matsayin misali ne. Ƙarƙashin tarjamar rawun da ake magana kansa, sai a ce yana da hadisai kaza da kaza da kaza.
A bada Sai a bada sample na me?
Sample ɗinsu yana da hadisai.
irin Hadisansa.
To yanzu wannan zai karɓi wani sharaɗi?
To wai shine yace wai bai sharaɗin bai da alaka da na Sahihul Bukhari. To anan abin da nake so in ce maka shine ka faɗa mana sharaɗin Imam Bukhari a cikin At-Tarikhul Kabir. Bayan kawai yana so ya tarar marawaita
Prof, kama kama, ga tambaya. Ga tambaya: ma huwa shartu al-Imam al-Bukhari fi at-Tarikh al-Kabir?
al-Imam al-Bukhari Sihhatan wa da'fa.
في التصحيح والتضعيف.
والتضعيف، يلا.
إذا كان هذا كتاب الصحة والضعف عندك، idan wannan littafi na Tarihul Kabir kana ganin sa daidai yake da kowane littafi na tarihi, littattafan tarihi ne, littafi ne na tarihi, to menene sharaɗin Imamul Bukhari a cikin shi wannan littafin na ingantawa ko raunatawa, na karɓa ko ajiyewa?
Ba mahaukaci shine AI ake cewa ko IE?
AI.
AI, wannan abin da ake danna yanzu yau ya dinga.
Ai AI ma ba za kai AI ma wannan ai zagin ka zai.
To ko AI kai wannan sai ya zage ka. Ka je ka jarraba kuma.
Ai ashar zai ma.
Bari ku ji.
Ko AI bai taɓa ashar ba.
Wanda a tarihi ne mawallafi ɗaya ne. Ko al-Imamu Tirmidhi zaka ga shi kan shi yana da littafan tarihi, yana da littafan hadisi. Ga su nan dai al-Imam
Wannan ne wannan littafin tarihi Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi ne ke littafin tarihi. Kai me yasa wani lokacin dan Allah ka maka To ka littafin shi ba.
Ka ce ya kawo shi, ya kawo
Kaka kawo min al-ilal. La saghir wala al-kabir. Kaka kawo min kitabul ilal. Lal saghir wala al-kabir. Kada ka kawo min kitabul ilal nasa. Saboda kitabul ilal ba littafin tarihi bane ba. In ka zo ana magana ka ɗauki kitabul ilal ka sa shi a list ɗin littafin tarihi.
Ko a laburare yanzu aka baka Kitabul Ilal, Kitabul Ilal Kabir, sai ka tafi ka je ka sa shi akan kantan littattafan tarihi. To na rantse da Allah.
Za a ƙwace professor dama ta ƙarya ce, ta lugal arabiya ce.
Wai me shigo da shi addini? Yanzu kun ji fa irin ta'asar fa a hadisan ma'aiki, bai san fannin ba ba.
Bai san komai.
Kuma wani soyin ma'aiki.
Wala jama'a, wallahi.
Kuma wai ma'aiki yake
Babu abin da ya samu wannan magana, duk da cewa mun san magana ce wacce da ɗaliban ilimi ya kamata a tattauna ta, su za su fi fahimtar mu. Amma irin waɗannan mutanen, malam, jahili fitik irin wannan, jahili fitik, wallahi littafin ma bai san littafin.
To bari ku ji tarihi.
Rantsuwar Allah fa.
Wanda da ya a duniya na ce ka san zamu zo mu
Rantsuwa da Allah, rantsuwa da Allah cewa at-tarikhul kabir.
Wallahi bai karanta.
Wallahi bai san littafin.
Wallahi bai san suna.
Kawai da ya ji an faɗi sunan littafin, an ce at-tarihu, sai ya ce to Imamul Bukhari kenan ya wallafa littafin Shi ake ɗauka.
Littafin tarihi. Haka
Kai malam, ƙarasa, na yi alƙawarin da zan bar baki kuma nake ta sa baki.
Dan yi haƙuri. Kai. Yanzu akwai littafi a Tarihu Baghdad, akwai littafi sunan shi Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi ne littafin. Wannan littafin Tarihu Baghdad, in ka ji sunan Tarihu Baghdad, me za ka zata? Sai ka ji littafin tarihi ne. To littafi ne na tarjamar malamai da muluk da suka shiga garin Sanami na Baghdad. In dai baka shiga Baghdad ba ma, ba ruwansa da kai, kowaye kai.
Wanda duk ya je Baghdad ake.
To yanzu wannan yake ce littafin tarihi ne.
Da Al-Asbahani yana da littafan tarihi irin su Hilyatul Awliya, yana da littafan hadisi irin su Mustakhraj insha Allah Sahih Imam Muslim.
Al-Asbahani.
Ga sunan Al-Hafiz Ibn Hajar ko yana da irin su Ad-Durarul Kamina a tarihi da gasunan da yawa, sa Isaba.
Wane yake da mustakhraj
Sannan kuma yana da littafan hadisi, ko ga Bulugul Maram nan kowa na
Jama'a, ku yi haƙuri da Allah, abin da
A ilimin hadisi, in ana tattaunawa kan littafin hadisi, sai ake maganar Bukhari da su Muslim, ana maganar al-kutubul hadith al-musnada.
Al-musnada.
Kutubul hadith al-musnada, ma'ana littafin hadisin da mawallafin su yake kora isnadi daga kansa shi har zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
To irin waɗannan littafin, in ana maganar su sai ka kawo Bulugul Maram, to wallahi tallahi duk duniya dai
Za a ƙwace har takardar.
Ba wai zancen professor ba ko PhD ba ko, wallahi takardar haihuwar kama ya kamata a karɓe ta.
To.
Hatta haihuwar sai ya kamata a karɓe.
A ta haihuwar ai na jima da karɓa, ka manta? Na karɓe takardar haihuwar sa.
Ka karɓi ta haihuwar?
Ba ka manta ne?
Allah.
Tun da ya magana kan almutawatir da ahad.
Na tuno ka karɓi takardar haihuwar.
Ai lokacin na tabbatar cewa kuma har yau bai rantse ba, na ce kenan ba zai iya rantsewa, shi dan halak bane, kuma har yau bai rantse din ba.
ka bayan mai.
Ai na karɓe takardar haihuwar.
To shi ke yanzu da Allah ka bayan masa. A riƙe ta.
Ai ai ba zan bashi ba sai ya rantse.
Saboda haka yan uwa, abin da muke cewa shine shi mas'ala ta me ma nake magana mala akai ne ya mantar da ni. Magana ake yi ta idan aka ce maka wannan Imam, ana magana Imam Bukhari da Imam Muslim da littafai musnada, sai ka kawo Bulugul Maram ka faɗi. Sannan Imam Ibn Hajar ka ce da littafan tarihi. Littafan tarihi shi yana yin riwaya ne da isnadi? Yana riwaya ne da isnadi, balle ka ce hanyar da zai biye karɓi riwayar ya rubuta a cikin Al'isaba sai ta cika sharaɗi kaza, baya buƙatar wannan. Ya ishe shi cewa duk abin da ga Ibn Hajar ya saka a cikin Al'isaba, sai dai ya ce maka wane ya fitar. Duk abin da ina ya gaya ma littafin da abu aka fitar da abin. Sannan Bulugul Maram da ka buga misali da shi, bar dai mu je, akwai wani abu a gaba.
Karantawa an san su. Ga su Nuzhatun Nazari da sauransu.
Kaji wai Nuzhatun Nazari. Yanzu Nuzhatun Nazari, ina da Nuzhatun Nazari? Nuzhatun Nazari littafin hadisi ce? Littafin hadisi na Nuzhatun Nazari? Littafin hadisi al-kutubul hadithiyya, haka ake wala larabci bala. Al-kutubul hadithiyya, littattafan hadisi. Nuzhatun Nazari littafin hadisi ce? Abadan Allah, Professor Kawa Kabi. Ni na rantse da Allah, Malam Baffa. Wannan mutumin ban taɓa ganin baƙin jahili da yake zama gaban mutane musulmi yana magana ba irin wannan baƙin jahili.
Malam Habibu.
Nuzhatun Nazar fa wai littafin hadisi ce.
Malam Habibu ya
To dan wa kada wani bashi da shubha ya ce da za su karanta hadisi a ligala da an faɗa musu kuto Nuzhatun Nazari, kada a samu wani Nuzhatun Nazarin a duniya.
Wai nazari.
Na kai haƙuri.
To shikenan, mu je.
Shi Nuzhatun Nazar ba littafin hadisi bace ba. Baya cikin littafin hadisi, littafi ne na mustalah. Littafi ne na mustalah, haka ake faɗa. Baya cikin littafi. Saboda haka idan kuma ka ce littafin hadisi ne, to shi ma wani isnadai ya kawo a ciki? Isnadai ya kawo? Nuzhatun Nazar ba sharhin Nukhba ce ta mustalah. Babu hadisi ko kwalli ɗaya a ciki, babu isnadi ko kwalli ɗaya a ciki. Kai, a cikin matanin ko misali babu. A cikin mataninta ko misalin rawi kwalli ɗaya ya buga misali da shi ma a cikin mataninta, a Nukhbar kenan.
Nukhba, eh.
Babu ko rawi kwalli ɗaya. Bai taɓa cewa kuma annabi ya ce ba. Allahumma a farko ya ce bismillahi wa sallallahu wa alhamdulillah alladhi lam yazal aliman qadira wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin alladhi arsalahu ila an-nas kafatan bashiran wa nadhira wa alihi wa sahbihi wa man wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Kawai ya ce amma ba'du fa inna tasanifa fi istilahi ahli al-hadith qad kathurat wa busitat wa iqtasirat, fasalani ba'd al-ikhwan an ulkhisa lahum al-muhimma min dhalika fa ajabtu. Yace ga shikenan, haka ya dinga zubowa. Wannan ne kake magana littafin hadisi? Malam, sai haƙuri, bari in karasa, akwai wani guri.
Wata gaba guda ɗaya? To bari mu bar ka ta kawai sai mu bar shi haka.
Haka duk malamai suna da littafansu na tarihi, suna da littafansu na hadisi. Mutum ɗaya yana wallafawa, kuma za ga ƙa'idojin da yake ɗauka a cikin talifinsa na hadisi yana da bambanci da ƙa'idojinsa a talifinsa na sira ko tarihi. Tun daga su Muhammad ibn Ishaq ma kafin. Da haka mu gane wannan ka'idar da kyau, mu fahimce ta. Ba ka ɗaukan ma'aunin wani layi ka je kana auna magana a wani layi da wannan ma'aunin, za a sami ikhtilalul mawazin.
Ai ikhtilalul uqul ma an samu haythu ikhtalla aqluk. Ai ba wai ma'aunai su samu su rikice ba, hankalinka ma ya rikice balle ma'aunai. Ai abin da ya sabbaba ma rikicewar ma'aunai shine rikicewar hankalinka. Fannin riwaya, yan uwa, taƙaice bari faɗo wata kalma ɗaya kawai malam. In an ce riwaya shine naƙaltowa da cirato wani abu da ya faru kafin. A musulunci duk abin da za a cirato shi, a naƙalto shi, a ruwaito shi daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, kai ko ba na ma'aiki ba. Yanzu maganar Imamu Malik tana da isnadi. Yanzu ka ce min Imamu Bukhari ya faɗa, to maganar nan tana da isnadi, ina buƙatar ka gaya min ina ka samo ta. Duk littattafan jarhi da ta'adili idan ka koma zaka ga da isnadi. Mizzi a cikin Tahdhibul Kamal da isnadi yake korowa har zuwa kan Yahya ibn Ma'in, sai ya ce Yahya ibn Ma'in ya ce kaza akan wani. Isnadi ne. To shi wannan hanyar tabbatar da isnadin, dokokin da ka'idojin guda ɗaya ne. Dokokin da ka'idojin guda ɗaya ne. Dokokin da ka'idoji yasa Imamul Bukhari da kake ƙoƙarin kai wa wannan zamban cikin zamba cikin aminci, a cikin Sahih Bukharin sa yayi tarihin manzon Allah sallama, a cikin sa yayi tarihi, yayi Kitabul Maghazi, a cikin sa yayi Yaƙe-yaƙen manzon Allah sallama.
tarihin yaƙe-yaƙen manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin sa duk wannan tarihin na sahabbai, Badar suwa suka yi Badar, yaushe aka yi Badar, mutum nawa suka yi, kai har sunayen waɗanda suka je Badar sai da Imam Bukhari ya kawo su.
Kuma bisa ga ƙa'idojinsa na Sahihul Bukhari.
Kuma Ƙa'idojin ɗaya ne duka, babu wanda za a karɓi magana in ya ce an faɗa sai an karanta isnadin an ga su wane ne marwaitan, kuma dokar ɗaya ce. Amma in akwai wata, to professor ya fito ya faɗa.
Ya kawo. Malam Habibu, ya yi zancen Waƙidi da Ibn Ishaq.
To wannan Muhammad ibn Ishaq, idan ka zo ka sako shi kace shi ma yana da bambanci tsakanin in zai ruwaya a hadisi da in zai ruwaya a wannan, menene bambancin su? Muhammad ibn Ishaq, idan ka ce malamai su ne masa mu'amala shi a karan kansa, wannan daban ike da kuma shi yana mu'amalantar ruwaya. Yaya yake mu'amalantar riwaya? Yana mu'amalantar riwaya da salo guda ɗaya duka. Yana da kuma hanyar da yake bi ya tabbatar, ita ce wacce kowa ya sani, ta tabbatar da magana da Allah ya san sharaɗin in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, shine sai an samu da adala, ko ba haka ba ne ba? Haka sai an samu ittisalus sanad, ɗinkewan isnadi, kowa ya tabbatar ya ji daga wane, wannan shine, ko kuma ya haɗu da wane, babu tsinkewa. Wannan kuma annabi ne ya faɗa, ya ce tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Ya annabi sallama ya ishara zuwa ga me? Ɗinkewa. Ku ji daga gare ni, za a ji daga gare ku, sannan za a ji daga wanda iji daga wanda iji daga gare ku. Wannan sai nuna me? Ittisali da ɗinkewar al'amuran da isnadi. Saboda haka waɗannan sharuɗan waye zo da su? Sunna ce, annabi sallama ne ya ambace. Saboda haka ba wai ka'idoji ba ne ba da kake tunanin zaka sa kafa ka shure.
Yan uwa musulmi, wannan ya nuna mana mutanen nan sun haƙura. Matsalarsu da Malam Lawan shine ya ce ba su inganta ba, yanzu ko kawai tabbatarwa ake yi. Ku gane gabar, ba maganar an yi batanci ba ce ba.
Malam Habibu, Jazakallah khairan, jazakallah khairan. Jama'a, yanzu magana ta ƙare. Menene magana ta ƙare? Manya-manyan masu ɗauke da manya-manyan shaidu na karatu a cikin tafiya ta ɗariƙa, masu ɗauke da laƙabi na furofesa ko laƙabi na dakta, sun yadda cewa abin da za a nema a wajen Malam Lawan Triumph shine ya kawo a ina ne aka raunata waɗannan hadisai. Sun yadda cewa wato rigimarsu da Malam Lawan shine akan ingancin hadisan nan. Wato filin da za a yi gwagwarmaya a ja daga tsakanin Malam Lawan Triumph da 'yan ɗariƙa shine ingancin hadisan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi, ko haihuwar manzon Allah da kwalli, inganci ko rashin inganci. Wannan ita ce dagar da shaidar Profesa Makari da shaidar wane ne, ɗan ƙani ko ƙani, ina ba ta muna fahimta, wani Dr. Ƙani ko? To sun ba da shaida cewa a nan za a tattauna. Don haka Maɗatai, ka ɗauki haske. Waye ɗayan?
Aujara.
Aujara, Aujara, ka ɗauki haske, ka ɗauki haske. Ga manya-manyan shehunan ɗariƙa sun haska maka cewa abin da za ku yi faɗa da Lawan a kansa, filin dagar ku tsakaninku da Lawan shine maganar hadisan nan, ku ce sun inganta, Lawan ya ja ya ce ba su inganta ba. To wannan shine zaman ku da Malam Lawan Triumph. In ji wa? Ba in ji mu ba, in ji Prof.
Farafisa.
Prof Kame Kame da kuma ɗayan.
Ƙani.
To kaga kenan, shi kenan magana ta ƙare. Wannan magana da suka faɗa, bayan mun ɗauko wannan fa'idar ta farko cewa ku da aka danƙa muku jagoranci kuka tsaya kame kame, har yanzu ba ku yi komai ba kwana 20, suna haska muku cewa ga abin da za ku yi. To sannan kuma sai muka tsaya muka yi ribar kafa, sai muka gama gaba ɗaya su, bayan ma mun karɓi wannan ɗin, sai kuma muka tattauna ita maganar tasu a fayyace, cewa wai maganar ma wai a tattauna ne ta fuskar cewa wannan maganar ta inganta ko bata inganta ba, kamun ludayinsu na ilimi da hanyoyin da suke bayarwa cewa a shiga ta waɗannan hanyoyi a tattauna tabbatar da hadisan, abu ne wanda bai da alaƙa da ilimi ta kusa. Jahilci ne ɗubgagge, jahilci ne ɗubgagge wanda bai da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa. Kun ji da Malam Habibu ya baje muku Profesa Kame Kame. Gaba ɗaya yana buƙatar wai aji nawa yanzu aka ce kai wannan a kai shi ya koyi hadisi, aji nawa za a karɓe shi?
To ai bai kai ajin Baikuniya ba, ita ake fara yi fa. A ilimin hadisi Wallahi bai kai ajin Baikuniya.
Bai kai ajin Baikuniya ba. Bai kai ajin Baikuniya.
Wallahi bai kai ba. Saboda me yasa na ce ba bai kai ajin Baikuniya ba?
Shi yasa tun farko ba ce ni ba yana kula shi ba, barin bar
Kamar ka san me zan yi.
Haba da Allah. Kuna ji jama'a? To yanzu alhamdulillah abubuwa sun kasance. Mun ji cewa yanzu manya-manyan jagororin ɗariƙa sun nuna dagar za a tattauna kan ingancin hadisi ko rashin ingancinsa ne kawai. Abu na biyu, mun ji irin kamun ludayinsu in aka zo tattauna ingancin hadisin. Jahilci za su yi na fitar hankali, hauma hauma za su yi da hauka. In aka ce musu za a Za a tattauna ingancin Ka san me ɗan ƙanin ya faɗa?
Ni malam da zan ba da shawara. Da zan ba da shawara. Shi prof ya kalli Ya kalli wa'annan da aka ba aiki.
Shi ɗan ƙanin. Ka san me ɗan ƙanin ya faɗa ya burge profesa? Kawai fa cewa jama'a ya salamu alaikum, jama'a suka ce wa alaikum salam. Ya ce da kuka ce an haifi manzan Allah, wasu suka faɗa ma.
Yawa.
Wai da kuka ce an haifi ba ya yadda ba rawaito aka yi ba. Ya ce mutanen, wai da kuka ce an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi, me kuke nufi? To su nawa ba su gane, su sun san ba su suka faɗa ba.
Suka yi shiru.
Suka yi shiru suna kallon sa.
Sai ya ce ba girman annabi ne ya sa kuka faɗa ba.
Sai ƙoƙari ya ba su abin da za su ce. Ya ce wai ba girman manzon Allah kuke gani ba shi yasa kuka ce an haife shi da kaciya? Suka gyaɗa masa kai suka ce eh. Ya ce to shikenan, kuna da gaskiya. Ka ji wai abu yanda za a yi.
Aka za a yi.
Wai da irin wannan kamun ludayi na jahilci, wai da haka wai za a tabbatar da hadisan, a tabbatar da cewa abin da Malam Lawan ya faɗa na rashin ingancin su ba daidai ba ne. A tambayi jama'a ce wai da kuka faɗa. Yanzu in mutum ya ɗauki magana ya ce ga ta, ga yanda aka yi, wannan fa labari ne, kabar ne fa. Alkhabar ne fa, labari ake bayarwa, me ya faru, kaza ne ya faru ko ba kaza ba ne. Allah kuma ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Idan ana maganar khabar, Shine ma yuqabalu bit tasdiqi aw at-takdhibi. Abin nan kan mutum ya faɗa zaka iya ce masa kazabta aw sadaqta. To shine khabar. To shi wannan khabar din dole zai zama gaskiya ne ko ƙarya ne. To kuma ka tara mutanen da suke gaban ka, kai in ba kai ne dan kanin ba, ya za ka tara mutane a gaban ka ka ce musu wai da kuka ce? To ai ba su suka faɗa ba, su labari suka bayar, suka ce ya faru, an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an haifi manzan Allah da shayi, haka suka ce. Suka ce an haifi manzan Allah da kwalli. Khabar ne. To in khabar ne, yuqabalu bit tasdiq wat takdhib hasaba qawaid ilmi al mustalah fi isbat al khabar. Da haka dole wannan labarin za a bijirar da shi kan ka'idojin da ake bijirar da kowane isnadi don karɓarsa ko watsi da shi. To amma sai ya mai da maganar ga mutanen, wai to me kuke nufi? Yanzu duk maganar da na faɗa game da manzon Allah kawai sai ka ce min, "Baffa, me kake nufi?" In na ce ai ƙaunar manzon Allah ne.
Sai ce ko ba matsala, yayi, an karɓa.
Ce Malam Habibu, ƙaunar manzon Allah nake nufi.
An karɓa.
In marairaice, in na marairaice ma na ce ƙaunar manzon Allah nake nufi, sai ka taimaka min ka karɓa, ka karɓa.
Sai ka taimaka.
Wato duk abin da na marairaice na ce ni mun ma na fata kyakkyawa ce jama'a, ƙaunar manzon Allah nake nufi, za ce to shikenan.
Yanzu haka ake tabbatar da ruwaya.
Yanzu Wannan shine kamun luda yunkun aka zo tattaunawa. Malam Lawan, shikenan, kai kaji yanda za su tattauna da kai.
Ƙwarai ka.
In aka zo aka zauna, kaji yadda ka'idojin da haka ka fara ɗaukan haske.
Shi babban ma profesan ya fito fili ya gaya maka. Shi abin da yake so shine ka'idojin nan da ka sani na inganci guda biyar. Malam, ka katse min karatun nan.
Yi haƙuri, bai shi haka ni.
Ka san wai ya ce wani wai wani abu da ya faɗa fa a gaba.
haukan ne bana so Yi haƙuri.
Ce wai fa su wa'annan ka'idojin ma na karɓa hadisi guda biyar.
Bai ma yadda da su.
Eh.
Da Allah rabu da shi, rabu ya san mahaukaci ne.
Ya lissafo su ba, malam, kana jina?
An san mahaukaci ne, bai san abin da yake ba.
Ya lissafo su da bakinsa. Ya ce waɗannan ka'idojin wai na adalatar rawi da ittisalin sana da kuma adamu shuzuzi wal illa da kuma ice waɗannan fa ba fa su ne, ba fa kowa ne ma iya da ba, yana so ya sa shakkan nan. Ba ma fa kowa ne iya da waɗannan fa sharɗan ba fa.
To.
Wai waɗannan sharɗan ingancin na hadisi guda biyar wanda duk duniya da kansa ya ce kuma an yi ijima'i a kansu a gaba.
Kaga wannan ai bai ma san me yake ba. Ka'idojin inganta hadisi da Malam Habibu ya faɗa. Adalatun rawi.
Adalatar rawi.
Na biyu.
Ittisalus sanad.
Ittisalus sanad.
Sai kuma adamu shuzuz.
Adamu shuzuz.
Adamul illa.
Adamul illa.
Sai kuma ainihin wato hibzar rawi, dabtar rawi.
Dabt. Waɗannan guda biyar ɗin da su ne sharuɗan ingancin isnadi. Ya ce an yi saɓani. In an yi saɓani, ma'ana kenan ba a yadda guda biyar ba ne. Wani ya zo ya ce 17 ne, wani ya ce a 21 ne, Wani ya ce sharuɗan guda biyu ne ko uku.
Wani ya ce uku ne.
Kaga an yi saɓani kenan. Wasu kuma sun ce biyar. Prof kama kama ya ce an yi saɓani. Da ya gaba sai ya ce amma fa biyar ɗin nan kuma an yi ijima'i. To waɗanne ne aka yi saɓanin? In dai biyar ɗin an yi ijima'i, to mu sun ishe mu.
Da su za a karɓa hadisin haihuwa.
Zo kai amfani da su ka tabbatar mana an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi. Zo kai amfani da waɗannan sharuɗan guda biyar da kace mujma'un, an yi ijma'i a kansu.
Ƙwarai kuwa.
Zo kai amfani da su ka tabbatar mana an haifi manzon Allah da kwalli, shikenan. Amma waɗancan hanyoyin da kuke bi na ban dariya da ban mamaki.
Ka zo ka ce Tarikul Kabir an saka mai sharaɗi.
Kai kai kai. Jama'a, ku yi haƙuri, Malam Habibu, dole sai dai tsaye da kai haka saboda karatun namu yayi tsawo.
Allah ta'ala ya gafarta.
Jama'a, za mu ba ku damar kiraye-kiraye, amma yar gajeriya ce damar, ba ta da yawa, saboda kama kama duk ya cinye lokacin. Sai ku yi haƙuri. Prof kama kama duk ya cinye muku lokacin.
Mala Prof kama kaman ka mu har safan har asuba ba za a gama ba.
Ai sai yasa na baka haƙuri ai.
Minti 3. Amma jahilcin da yake ci zaka mai raddi, zaka iya rubuta mujalladi 300.
Kafin ai mai raddin ko?
Wallahi.
Ai dan son zuciya ne. Aka ce ma mutum dan bida'a
To ko da shi za a zauna din ne ma.
Ai ba zai zo ba. Zai yadda ba. Jama'a, kira mu kai tsaye. A ba WhatsApp call kai nake son ci. Assalamu alaikum.
Salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Adam Umar da Kaduna.
Adam Umar daga Kaduna, muna maraba da kai, bismillah.
Ya Sheikh, Allah ya ƙara mai ilimi albarka, sannan Allah ma rayuwa albarka.
Ka ɗan matso jikin wayar ka dan mu dinga ji sosai.
Na'am Sheikh, Allah ma ilimi albarka, sannan Allah ma rayuwa albarka.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Da kai da Malam Habibu.
Amin.
Gaskiya wannan bayanin da kuka yi ya kamata duk ɗan ɗariƙa, ba wai maganan fushi da ku ba ne, ya kamata su zo ne su sauraron ilimi. Wannan ya wuce maganan wai raddi kaɗai, wannan ilimi ne ake ba mutane kyauta.
Na'am.
Sannan shi Prof, gaskiya a mai shi a samu wa'insu daga cikin masu hankali daga cikin ɗariƙa su je su mai faɗa, dan Allah idan abu ya samu ya shafe shi ba, bi ma'ana bi da rabu a cikin wannan ilimin hadisi. Tsakanin ga Allah, mu ɗalibai ma da ibtida'iyya na ƙasa ƙasa primary muke, amma wannan abin kunya ya kama mu a ciki.
Kun ji kunyar maganganun da ya ko?
Wannan maganganun da gaskiya yan ibtida'iyya ma irin mu gaskiya abin kunya ne bare.
Allah ya saka ma da alkhairi, jazakallah khairan, jazakallah khair, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gurguje, da wa muke magana?
A karamakallahu, kana magana da Muhammad Sanusi.
Malam Muhammad Sanusi.
daga nan Abuja.
Bismillah Malam Muhammadu, kai tsaye.
Da farko, saboda ƙarancin lokaci, ina fata Allah subhanahu wataala ya ƙara muku ƙarfin gwiwa kuma ya karɓi aikin ku a matsayin aiki mai kyau, ya saka muku da gidan aljanna da shi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Na'am, wannan tattaunawa da kuka yi, tsakani da Allah ta ƙayatar da ni matuƙa.
Masha Allah.
Kuma irin ta muke sa rai, ba dan wato jahilci da ɓangaren su masu addinin Tijjaniya suke fama da shi. To da irin wannan tattaunawar ya kamata su ɗauki matsalola su ɗora su a kai. Ya zama ƙa'idoji za a bi na ilimi a tattauna matsala a kansa ko a kansu, ba wai kawai a zauna a dinga zuga jahilan gari suna ƙoƙarin ɗaukar makamai domin farwa wasu mutane waɗanda suke da matsala ko suke da takun saƙa da su.
Ƙwarai da gaske.
Ni wannan shawarar nake bawa jagororinsu na ɓangaren Tijjaniya. Shi kuma a Profesa Kame Kame, idan har Allah ya sa wannan saƙon ya ishe shi, don Allah ya ji tsoron Allah, abin da yake yi na kawo shubuha a cikin addini da ƙoƙarin rusa wasu matsaloli da suke da matuƙar muhimmanci, wallahi ya ji tsoron haɗuwarsa da Allah. Idan ba shi da ilimi ne kamar yadda kuke ba shi shawara, ya koma makaranta, alal aƙalli ya ƙara samo wannan satifiket da ya samu na wannan kwalin da ya samu na profesa. Don Allah ya daina kawo mutane shubuha, ya daina kawo mutane matsala a cikin addini. Ni wannan ita ce shawarar da zan
Malam Sunusi, Allah ya saka ma da alkhairi, muna godiya sosai, jazakallah khairan.
To Allah ya saka muku da alkhairi, sai an jima.
Hayyakum yawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dare.
Barka dai.
Barka da wannan lokaci.
Malam, muna jin ka.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kana magana da Abubakar Usman da garin Hadejia.
Malam, muna maraba da kai, bismillah.
Na ce malam, ni magana da zan yi shine magana ce akan Masussuka da Alkarmawi da kuma Profesa Kamaka.
To bismillah malam, a gurguje.
Yawa malam, Masussuka fa ƙarya yake. Yana goyon bayan hadisi. Maƙaryaci ne. Yanzu haka ai a bayan ɗan ɗariƙa yake, su kuma ɗan ɗariƙa ai hadisi suke goyon baya. Shi kuma ya ƙaryata kansa kenan, da ya ce shi ɗan Qur'ani zalla ne. Ɗan Qur'ani gaya. Kuma yanzu gashi yana goyon bayan hadisi. Kaga ya ƙaryata
To ai shine muka ce masa, zaka ji mun aika masa tambayoyi, muka ce to shi ya kawo ayar.
Shi a ina yake?
Yanzu tunda ya fito tare da yan ɗariƙa, kaga kenan yana tare da an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi, an haifi manzon Allah da kwalli.
Gaskiya ne.
To kaga sai ya kawo, sai ya taya yan ɗariƙa ya ba su aya daga Ƙur'ani da suka tabbatar da haka.
Yawwa. Gaskiya ne malam, gaskiya ne malam.
Jazakallah.
Kuma malam, shi Alkarmawi ya ce, malam ya ce Alkarmawi Shi kuma ya ce yana ba da umarni ga dukkan wata zawiya su ta yi wa Malam Lawan Triumph Allah ya isa kafa 7,000 7,000.
To a wace ayar haka ya zo Allah ya isa kafa 7,000 a Qur'ani? Alkarmawi?
Haka ya ce.
Alkarmawi?
Alkarmawi ba?
To shi kafa nawa za a yi masa?
Ya ce ai wasu Allah ya isa, to shi kuma ya ce yanzu ba ruwan kowa da shi.
Shi kafa nawa ya kamata a yi masa? Ah, shi ya ce shi ba ruwan kowa da shi.
Ya ce ba ruwan tuno, ya ce ba ruwan kowa da shi.
Shi ba ruwan kowa da shi, amma
ya ce ba ruwan kowa, kowa ya kyala kowa.
Amma ai wa Lawan Allah ya isa.
Ce iwa wani Allah ya isa.
Kun fahimci? Yawa masa Allah ya isa kafa 7,000 7.
Yawa, 70,000.
Kafa 70,000.
Sannan Shi kuma kafa 70,000.
shi kuma ba ruwan kowa da shi.
Yawwa.
Shi kuma ba ruwan kowa da shi, a mun gane.
Ai ba na so ma ku mai da hankali a kansa.
A mun gane, jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan, barakallahu fikum. Muna godiya.
Ana kashe raƙumi fa.
Eh, shi ayi wa Malam Lawan Allah ya isa kafa 70,000.
Amma shi ba ruwan kowa da shi.
Shi kuma ba ruwan kowa da shi.
Wallahi wa mutanen ba su da hankali.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullah. A gurguje, da wa muke magana?
Malam, kana magana da Usman Muhammad Abdullahi daga Hadeja.
Kai tsaye Malam Usman, muna jin ka.
Masha Allah, kawai fatan alkhairi zan yi da kuma addu'a. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin.
Allah ya tsare mana.
Amin Malam Usman, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka dan matsar da wayarka. Matsar da wayarka.
Barakallahu fikum.
To jama'a, a yi haƙuri, nan za mu da sa'aya. To ga na ƙarshe nan ya shigo. Daga 'yan uwanmu mutanen Nijar.
Rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka ku dai malam.
Barka dai, barka dai, da wa muke magana?
Da Faisal.
Malam Faisal daga ina?
Daga Benin, daga Benin Republic.
Ah, daga Benin ne ba daga Nijar ba. Muna maraba Malam Faisal. Bismillah.
Malam Allah, muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri. Karatu ya fi face.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Kuma kuna da 'yan Tijjaniya a nan area?
Sosai ma kuwa malam.
Cap, wato sun shiga ko ina.
Shedan ne ai, dai ya kai ko ina.
Wayannan mutane sai dai Allah ya shirye su kawai.
To shikenan, za mu yi maganin su insha Allah da taimakon Allah. Jazakallahu khairan.
Muna godiya sosai.
Barakallahu fikum malam.
Malam, nake ba dan Allah afwan dan bani abun nan.
Eh.
Muku bukan ina so ne na taso daga nan zuwa wurin ku na zo na yi karatu.
A kai mun magana daban a WhatsApp.
To ya insha Allah. To na gode malam.
Yau.
Barakallahu fikum.
To jama'a, nan za mu da sa'aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.